Sheikh Dr. Nuru Musa Al-Misri, wanda zai gabatar mana da muƙala mai taken muhimmancin taimako insha Allah. Malam, barka da zuwa, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda nake gani, taro ne na 'yan agaji mata. To ina tunanin ba sai mun ce a yi shiru ba, tunda masu cewa a shirin su ne masu sauraro. So ina fata za a saurara saboda mu gabatar da abin da za mu gabatar a cikin lokaci. Yau muna Juma'a, 6 ga watan Sha'ban, shekara ta 1445 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya zo daidai da 16 ga watan biyu, shekara ta 2024 miladiyya. Allah subhanahu wa ta'ala ya hada mu a wannan babban ɗaki na taro don gabatar da maƙala a wannan simina mai girma da ake gabatarwa mata 'yan agaji na Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Abinda za mu yi magana a kai ko kuma takardar da za mu gabatar a yanzu, an mata take da muhimmancin taimako. Mahimmancin taimako. Taimako a addinin Musulunci abu ne mai girma. Shi sa saboda girmansa har ya zama wani nau'i cikin nau'i'ikan taimako Aka sa shi cikin abubuwa guda biyar mafi girma a musulunci, wanda ake kira da rukunan musulunci. A cikin rukunan musulunci guda biyar akwai rukuni guda ɗaya wanda yake rukuni ne na taimako, wanda in baka yadda da shi ba kai ba musulmi ba ne. Ko ka samu damar yin sa ko baka samu damar yi ba, dole ka yadda da cewa dole ko da ka samu damar yin sa ba sa ji. Makanci muna cewa daga cikin abin da yake nuna girman taimako a addinin musulunci, ina fata 'yan uwa tunda sai muna ce ake yi abubuwan da za mu faɗa, ina fata za a kiyaye su, saboda abubuwa ne da a wajen ayyuka na agaji duk mai aikin agaji ya kamata ya kiyaye waɗannan abubuwan a matsayin shi na mai da'awa, mai isar da sako. Abin da muke cewa shine daga cikin abin da yake nuna mahimmancin taimako a musulunci, Allah subhanahu wata'ala ya sanya cikin abubuwa guda biyar mafi girma a musulunci wanda ake kira da rukunan musulunci, cikin biyar ɗin nan guda ɗaya daga ciki taimako ne. Kuma ba za ka zama musulmi ba sai ka yarda da wannan rukunin, ko da ka samu damar yi ko da baka samu damar yi ba. Wannan rukuni shine ba da zakka. Zakka taimako ne daga mawadata zuwa ga talakawa, kuma rukuni ne guda ɗaya cikin rukunin musulunci guda biyar. Wannan kawai ya isa ya nuna mana yadda musulunci ya ba taimako muhimmanci. Akwai wasu abubuwa guda 10 wanda idan kai nazari game da su, ko kuma wayannan abubuwan guda 10 suna nuna girma da mahimmancin taimako a musulunci. Ga abubuwan nan guda 10 zan ambace su. Abu na farko, ma zakara Allah ta'ala sifatan muttaqin al-abrar ahli al-jannati illa ja'ala min sifatihim al-asasiyya al-infaq wal musa'ada. Da wahala ka samu a Qur'ani Allah ya ambaci siffofin muttaqai masu taqawa, siffofin bayin Allah nagartattu, siffofin 'yan aljanna, face sai ya haɗa da taimako da dukiya ko duk dai wani nau'i na taimako. So abu na farko shine, in kana so a dunkule abin nan a taƙaice, shine taimako sifa ce cikin siffofin bayin Allah na ƙwarai 'yan aljanna. Taimako siffa ce cikin siffofin bayin Allah na ƙwarai 'yan aljanna. Watan ya kamata duk sanda musulmi yake karanta Ƙur'ani ya ji Allah ya ce masu takawa su ne masu siffofi kaza, ko 'yan aljanna su ne masu siffofi kaza, ya kalli siffofin nan da kyau ya tabbatar da cewa fa ba da wasa ake ba, da gaske ake. Kamar a duniya ne a ce ana neman ma'aikata da za a ɗauka a ma'aikata kaza, amma ga siffofin, ga qualities ɗin da ake so ga wanda yake so a ɗauke shi aiki, to ga qualities ɗin da ake nema tattare da shi.
Ai ana son ya zama yana da kaza, ya iya kaza, yana da kaza, ya iya kaza. Kaga in dai da gaske kana so a ɗauke ka aiki, to dole zaka kalli wannan abubuwan da ake nema ka tabbatar kana da su. Saboda kada mu yaudar kanmu, mu bibi ayoyi a Qur'ani da suke bayanin su wane ne 'yan aljanna, su wane muttaqun, su wane ne al-abrar. Mu ga wa'annan siffofin muna da su ko ba mu da su. Saboda Qur'ani ba wasa ba ne. So daga cikin siffofin da Allah yake ambata akwai masu bayarwa, masu taimakawa. Bari mu fara daga suratul Baqara. Allah ce alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Wannan littafin na Qur'ani babu shakka a cikin sa, kuma shiriya ne ga masu takawa. To yanzu zai mana bayani su waye masu takawa. Sai ce allazina yu'minuna bil ghaib wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. Kun ga nan da cin siffar masu takawa ya ambace wa mimma razaqnahum yunfiqun, kaga taimako ya shigo. Ya kara cewa wani gurin laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib. Nagarta ba shi ba ne kawai a ce kuna kallon gabas ku sallah ko ku kalli yamma ku sallah, wannan ba shi kadai ba ne nagarta. Me nagarta? Walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin wa ata al mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin wa ibn as-sabil was sa'ilina wa fir riqabi wa qama as-salata wa ata az-zakata wal mufuna bi ahdihim idha ahadu was sabirina fil ba'sa'i wad dharra'i wa hina al ba's ulaika alladhina sadaqu wa ulaika humul muttaqun. Kaga nan ma yayi bayanin nagarta da masu takawa da masu gaskiya, menene siffofinsu, menene ayyukansu. Daga ciki cewa atal mala ala hubbihi. Daga cikin siffar bayan Allah na ƙwarai masu nagarta akwai masu ba da dukiya ala hubbihi. Ala hubbihi suka ce ko dai ala hubbihi lil mal. Bayan Allah na ƙwarai shine wanda yake ba da dukiya duk da yana son dukiyar, ko kuma ala hubbihi ay ala hubbihi lillah, akan san da yake ma Allah, ya ba da dukiya ga ƴan uwa, ga talakawa, zawil qurba wal yatama da miskini da yatimai, marayu da miskinai. Kun ga nan ma Qur'ani yayi magana akan bayin Allah na ƙwarai, ya ambaci mene? Taimako. Allah ce wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu uiddat lil muttaqin. Yace ku yi sauri, ku yi gaggawa zuwa ga aljanna wanda fadinta ya kai faɗin sama da ƙasa. Kuma wannan aljannan Allah ce uiddat lil muttaqin, an yi tanajinta ga masu takawa. To nan ma zai mana bayani su waye masu takawa. Sai ce alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kazimin al ghaiza wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Masu takawa yan aljanna wanda aka musu tanadin aljanna su ne alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra, su ne wanda suke ba da taimako, suke ciyar da dukiya wajen taimakon addini fis sarra, lokacin da suke cikin yalwa, suna da yalwa, sun samu da yawa, to sai su ɗauka su bayar. Wad-dharra, haka da lokacin ma da suke cikin talauci da tsanani, in suna da shi da yawa su bayar da yawa, in ba su da shi da yawa su ba da ɗan kaɗan, amma duk halin da ake ciki suna bayarwa. Kaga nan ma ‘yan aljanna da aka yi ambata daga cikin kwalin da ake so ka zo da shi ran tashar kiyama, siffar ya zama kana cikin alladhina yunfiquna fi sarra'i wad-dharra. Haka in ka tafi cikin suratul Dhariyat, Allah ya ce innal muttaqina fi jannatin wa uyun akhidhina ma atahum rabbuhum innahum kanu qabla dhalika muhsinin kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun wa fi amwalihim haqqun lis-sa'ili wal mahrum. Yayi magana cewa masu takawa suna cikin aljanna da idanuwar ruwa da suke gudana. Me yasa suka samu aljanna? Sai ya ce kanu qalilan min al-layli ma yahja'un. Siffa ta farko kenan, suna tashi cikin dare su sallah, kadan ne suke bacci.
Wa bil ashari hum yastaghfirun, idan asuba ta kusa kuma su zauna suna istighfari. Sai ce wa fi amwalihim haqqul lisa'ili wal mahrum, a cikin dukiyarsu akwai haƙƙi ga wanda yake roƙo da ma wanda baya roƙo. Mun ga nan ma magana 'yan aljanna yake, amma sai da ya kawo ainihin maganar bayarwa. Yace innal insana khuliqa halu'a idza massahu ash-sharru jazu'a wa idza massahu al-khairu manu'a illa al-musallin alladhina hum ala salatihim da'imun walladhina fi amwalihim haqqun ma'lum lis-sa'ili wal mahrum. Kaga nan ma bayan Allah na ƙure ake bayani, amma sai da aka lissafa da cewa a cikin dukiyarsu suna bayarwa. A ƙarshe ce innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura. Al abrar, nagartattun bayin Allah na ƙwarai, yashrabuna min ka'sin, ranar tashin alkiyama in sun shiga aljanna za su sha madara ko nono ko wani abin sha daga wani kofi, kana mizajuha kafura. Abinda aka yi mis da wannan, abinda aka mai mis shine kafur. Mana za a ba su ruwa ko wani sinadari ko wani jis, amma an mai mis da kafur, wani sinadari ne mai ƙara ma abin sha daɗi da ƙanshi. To shi wannan kafur ɗin sai ce ainin yashrabu biha ibadullah yufajjirunaha tafjira. Wani idan ruwa ne wanda bayan Allah suke shan shi, ana suna ainihin bubbugo da shi, ana bubbugo musu da shi, bubbugowa yana gudana. Mafahimci wani abu anan. Shi wannan kafur ɗin Allah ya kasa 'yan aljanna gida biyu. Kashi na farko sune al-abrar, kashi na biyu sune ibadallah. Al-abrar za a kawo musu abin sha, sai a barbada musu kafur, sai a kibo shi wannan ruwa na kafur, sai a musu mis da shi. Da an zuba ruwan kafur sai ruwan ya ƙara kyau da daɗi da ƙamshi. Duk abin da za su sha to akan musu sa musu sinadari na kafur. An gane ko? To amma wannan abrar kenan. Su kuma ibadallah su suna shan madarar kafur ɗin kenan, su ba musu mis. Mun san akwai abu da yake da daɗi ko? In yana da daɗi sai ba za a iya shan shi gaba ɗaya ba saboda tsadar shi, sai dai a ɗan ɗiga ma shi, da an ɗiga ma sai ka ga abin shan ka ya ƙara ƙamshi da daɗi. To wannan shine abin shan abrar. Amma su ibadallah madarar ake ba su ta kafur, babu mene, babu mis. Ina fata gane. To wa me siffar ibadallah? Sai ce yufuna bin nadri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira inma nut'imukum liwajhi Allah la nuridu minkum jaza'an wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Su wannan ibadullah sai Allah ya ambaci siffofinsu cewa suna cika alwashi kuma suna tsoron yini da sharrin shi mai tsanani ne. Wa yut'imuna at'am, ibadullah kenan ko, wanda za a ba su madarar kafur babu mis, suna ciyar da abinci ala hubbihi, akan suna son abincin, kama a yanayin da ake ciki suna son abincin amma su ɗauka su bayar. Wa suke ba? Miskinan wa yatiman wa asira. Za su ba miskini ko maraya ko wanda aka kama, kuma sun bayar ba sa gori, ba sa neman ma a gode musu, su ce inna ma nut'imukum liwajhillah, muna ciyar da ku ne dan neman yardar Allah, la nuridu minkum jaza'an wala shukura, ba ma so ku saka mana, ba ma so ku gode mana, inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Abin da yasa muke bayarwa, muna tsoron wani yini, yini mai tsanani, wanda tsananin ya murtuke. Allah ce fawqahumullahu sharra zalikal yawm, sai Allah ya kiyaye ya kare su daga sharrin wannan yini. To haka yan uwa, idan muka shiga Qur'ani muna lissafin duk inda Allah ke cewa ibadur rahman, bayan Allah na ƙwarai, ƴan aljanna, muttaqun, da wahala kaga yana irgo siffofinsu bai kawo maganar taimako da bada dukiya ba. Falaqtahamal aqaba wama adraka mal aqaba fakku raqaba aw it'amun fi yawmin dhi masghaba yatiman dha maqraba aw miskinan dha matraba. Aiki mafi kololuwa mafi wahala shine al'aqaba, ka kutsa kai wani aiki da zaka yanto kanka daga wuta, wani aiki mai girma da sai wani da wani. Yace fakku raqaba, yanta wuya.
Da ana maganan 'yan wuya sai mu ce yanzu ba bayi, ko ba ka ba ne? To amma yanzu Allah ya jarabe mu da bautar dole. Allah kiyaye mu. Kana ji sai a ce an kamawa ne, sai an kawo kaza. Shi ma wannan 'yan wuya ne. Gan mafi yawancin wanda ake kamawa ba sa iya, ba su da kuɗin da ake ambata. Za su ambato ma kuɗin da baka taba gani ba, balantana ma a ce naka ne. Kaga haɗa kuɗi a 'yanto wanda suke hannun wayannan mutanen yana cikin fakku raqaba. Aw it'amun fi yawmin dhi masghaba. Yana cikin al'aqaba, aiki mai wahala, mai girma da Allah ke so, ciyar da abinci a yini da ake fama da yunwa. Saboda ƴan uwa, wannan abin nan wasu ayoyi ne na tsakuro, amma da za mu bi Qur'ani gaba ɗaya haka zaka samu. Innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun alladhina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiquna ulaika humul mu'minuna haqqan. Hisa hadisi ya tabbata wanda Imam at-Tabarani ya rawaito shi, kuma Sheikh Nasiruddin Albani ya inganta cikin as-Sahiha, daga Abdullahi dan Umar yake cewa wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa qala ya Rasulullahi ayyun nasi ahabbu ila Allah wa ayyul a'mali ahabbu ila Allah. Yace ya Rasulullahi, cikin mutane gaba ɗaya wani mutum ne Allah ya fi so? Yanzu yanda muka taru cikin nan, waye Allah ya fi so a cikin mu? Kuma wani aiki ne Allah ya fi so? Yanzu a cikin mu nan wallahi akwai wanda duk Allah ya fi son shi sama da mu, amma ba mu san shi ba, shi ma kila bai san kansa ba ko? To amma dai ga aikin nan, kila in mun faɗi aikin mutum zai iya kalla kanshi ya ga in za a yi list ɗin cikin mutanen da Allah ya fi so zai shiga ciki. Wani mutum ne Allah ya fi so? Duk sanda mutane suka taruwa Allah ya fi so? Sannan wani aiki Allah ya fi so? Ayyun nasi ahabbu ila Allah wa ayyul a'mali ahabbu ila Allah. Wani mutum ne Allah ya fi so? Wani aiki ne Allah ya fi so? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ahabbun nasi ila Allah anfa'uhum linnas. Mutumin da Allah ya fi so shine wanda ya fi amfani ga mutane. An jai ko? Mutumin da Allah ya fi so shine wanda ya fi amfani ga mutane. Idan aka taru to cikin mu nan wanda ya fi hidima ga mutane. Yanzu an zo irin wannan taron, wani yakan miƙe kafa ne, komai sai dai a kawo mai. A kawo mai abinci, ya ci abincin, ya bar kwanan a gurin, a ɗauke kwanan a je a wanke mai, shi baya komai. Wani kuma idan aka zo taro irin wannan, ko da shi ne shugaba, za ga ya fahimci cewa shugabanci shine hidima ga mutane. Sayyidun nasi khadimuhum, shugaban mutane shine mai musu hidima. Sai ga duk inda ake hidima, in wanke-wanke ne da shi ake yi, in shara ake da shi ake, in dafa abinci ake da shi ake, in tattara kwanuka ne da shi ake, duk wani aiki da za a yi mutane su amfana zaka gan shi a gurin. To duk wanda ya fi amfani ga mutane Allah ya fi son shi. Amfanin nan da dukiyarka ne, da kuɗinka ne, da jikinka ne, ka yi iya bakin ƙoƙari ka zama cewa duk sanda ka zauna cikin mutane, ka zama in baka zama mafi amfani ba a gurin, to ka zama mai amfani. Kada ka zama kai kaya ne, nauyi ne, sai dai ama hidima. Ko da ko kai ne shugaba, ka ba da gudunmawar da za ka iya bayar. An ce cikin magabata akwai manyan-manyan sahabbai da wasu sukan bi su su raka su tafiya, su ce bari in bi wani tafiya saboda in mai hidima a hanya. Amma ƙarshe shi da aka fita don a mai hidima sai kuma shi yake hidima. Gashi shine babban malami, shine babban sahabi da ake neman a mai hidima a samu yardar Allah, shi kuma sai ya ƙi yadda a mai hidimar. In an sauka shi zai wanke kwanuka, ana rige-rige. Waye zai wanke kwanuka? Shi zai yi girki, ana rige-rige da shi. A kawo ruwa zai ruga a guji, shi ke so ya kawo ruwa. Saboda haka kun ga ashe mai taimakon mutane duk inda yake shi Allah ya fi so. Anfa'un na ahabbun nasu ila Allah anfa'uhum linnas. Mutumin da Allah ya fi so shine wanda ya fi amfani ga mutane. Ya kamata kai iya bakin gogarinka ka zama ka ga cewa a gidanku, a familinku kana da amfani, a layinku kana da amfani, a unguwarku kana da amfani, A garinku kana da amfani. Kada ka zama baka da wani kafa da ka toshe ma al'umma, ta yanda in an rasa ka ba za a ji an rasa kowa ba. Babu wani abu da ce to yau wani baya nan, ina wanda zai zo ya yi aikin da wani yake yi. Baka da wani aiki, baka da wata gudunmuwa da kake ba al'umma, ta yanda in ma ka tafi ba a rasa komai ba. So wannan bai kamata ba. To sai kuma ya ce wa ahabbul a'mali ila Allah. Yanzu mun ji mutumin da Allah ya fi so ko? To kuma wani aiki Allah ya fi so? Ya ce wa ahabbul a'mali ila Allah sururun tudkhiluhu fi qalbi muslim. Aikin da Allah ya fi so kuma shine farin ciki da zaka shigar zuciyar musulmi. Kai wani aiki da zai sa wani musulmi yayi farin ciki. To Allah yana son wannan aikin. Aw takshifu anhu kurba, ko kuma kai wani hoɓɓasa ka yaye mai wata damuwa da yake fama da ita. Aw yaqdi anhu daynan, ko kai wani ƙoƙari ka biya ma dan uwanka bashi. Aw yatrudu anhu ju'an, ko ya koran mai ainihin yunwa. Kai wani abu da zaka yi maganin yunwa, ko da ko ta safiya ce. A ce mutum yana ainihin jin yunwa yau, ya riga ya sadakar cewa ba zai samu abin da zai karya ba, sai dai tunanin na rana. Ka kore mai yunwar safiya ko yunwar rana. Kai manzon Allah ya ce la an amshi ma'a akhin li fi hajatin, in tashi in tafi tare da dan uwana dan in je in biya mai wata bukatarsa. Wani ce ya kamata ka zo mu je guri kaza, ina da wata buƙata, in baka zo ba abin ba zai yi ba. In tashi in je in shiga in fita in ga na biya ma wani dan uwana buƙata, ahabbu ilayya min an a'takifa fi hadha almasjid. Manzala ce na fi jin daɗi, na ya fi soyuwa a gare ni a ce na yi itikafi na wata ɗaya a masallaci na wannan. Manzala ce tashi ya shiga ya fita don biyan buƙatar wani, to in buƙatar ta biya ya fi so, hakan ya fi burge shi, hakan ya fi soyuwa gare shi sama da ya yi wata ɗaya yana itikafi a masallacinsa mai girma. Kun ga wannan yana nuna girman me? Girman taimako ko? Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu shine akasin abu na farko. Kullama zakara Allahu sifatil kuffari wal munafiqina wa ashabin nar adda minha adam al infaq wal musa'ada. Duk lokacin da Allah yake lissafo siffofin kafirai, siffofin munafikai, siffofin mutanen banza 'yan wuta, sai kaji ya lissafa rashin taimako da rashin taimakawa. So na biyu shine rashin taimako siffa ce ta kafirai, munafikai, 'yan wuta. Allah kiyaye mu. Mun ce siffofin taimako na farko siffa ce ta bayin Allah na ƙwarai ko masu takawa 'yan aljanna. To rashin taimako ma siffa waye? Siffar munafikai ce da kafirai da mutanen banza. Saboda kai kana so ka zama mutumin kirki, dole ka zama kana taimako. Ya kamata mu san wannan ka'idar. Babu yanda za a yi ka zama mutumin kirki sai in kana taimako. Matakar baka taimakon kowa, to gaskiya ba za ka iya shiga cikin mutanen kirki. Da an zo ana sikirinin, za a ga akwai wani siffa da ake nema kai baka da ita. Makalli Qur'ani, Allah ya ce almunafiquna wal munafiqatu ba'dhum min ba'd ya'muruna bil munkari wa yanhauna 'anil ma'ruf wa yaqbiduna aydiyahum nasullaha fanasiyahum innal munafiqina humul fasiqun. Nan yana mana magana siffofin wa munafikai ko? Yace munafikai maza da mata ba'dhum min ba'd, sashen su na tare da sashi, sun yi kama da juna. Me siffofin munafikai? Ya'muruna bil munkar. Dinda munafiki yake yana ba da umarni a mummunan aiki. Saboda ka duk wanda ka kullun ziga mutane ke a saba ma Allah, to wannan alamun munafunci ne tattare shi. Wa yanhauna 'anil munkar 'anil ma'ruf, suna hana ai kyakkyawan aiki. Munafiki bai so ya ga ana kyakkyawan aiki. Sai ya ce me? Wa yaqbiduna aydiyahum, kuma suna mene? Suna damƙe hannunsu. Munafiki kullun hannun shi a dunkule yake, kuma shi yana hanawa ai. Shi yasa Allah yake ce mana kafirai idan an ce musu idza qila lahum anfiqu mimma razaqakumullah qala alladhina kafaru lil ladhina amanu anut'imu man law yasha'u Allahu at'ama.
Idan aka ce musu, ya ku mutane, ku dan tsakuro mana daga cikin da abin da Allah ya baku ku bayar. Qala alladhina kafaru, sai kafirai su ce lil ladina amanu, ga mu'minai, anut'imu man law yasha'u Allahu at'amahu. Yanzu ma ciyar da inda Allah ya nufa zai ciyar da shi, mu ba za mu bayar ba. Kun ga shi kafirai ne suke bayar, suke da wannan siffa. Munafikai Allah ya ba mu labarin su, humul ladina yaquluna la tunfiqu ala man inda rasulillah hatta yanfad. Suna cewa kada ku bayar, ku daina ciyar da talakawan nan suka taru wajen manzon Allah, ku daina ba su komai har sai sun watsi. Sarkar da ake kawowa da zakkar da ake kawowa shi yasa suka taru a masallaci. Ku daina bayarwa hatta yanfaddu, har su watsi. Kun ga wannan sifar munafikai ce. Ƴan uwa, ranar tashin alkiyama Allah ya ba mu labari akwai wanda zai anshi littafinsa a hannun dama, Allah sa muna ciki. Akwai wanda za a mika mai lissafin shi a hannun hagu, Allah ya sa ba mu ciki. Allah ce fa amma man utiya kitabahu wa amma man utiya kitabahu bi shimalihi fa yaqulu ya laitani lam uta kitabiya wa lam adri ma hisabiya ya laitaha kanat alqadiya ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin dar'uha 70 dhira'an fasluku. Allah yana mana bayanin wanda za a ba littafin shi a hannun hagu, ya ɓoye littafin ya ce ya laitani lam uta kitabiya, kai cona ba a bani littafi na ba, walam adri ma hisabiya, ban sanya zan kare ba, hisabi na ban sanya zai kare ba. Ma aghna anni maliya, ya ce dukiyata bata mun amfanin komai ba, halaka anni sultaniya, mulki na ya bace, ya lalace, ya tafi ya birni. Sai Allah ce khuduhu faghullu sumul jahim sallu, ku kama shi ku daure shi, ku jefa shi ku kona shi da wutar jahim. To yanzu abin da nake so mu saurara, me laifin shi? Me laifin wannan da aka ce a kama shi a daure shi a jefa shi cikin wutar jahim bayan an bashi littafin shi a hannun hagu ko? Allah ce laifin shi ga laifin shi nan, da Allah mu saurara laifin nan da kyau. Innahu kana la yu'minu billahi al-azim wa la yahuddu ala, kun ji laifinsa. Bai laifi manya Allah ya lissafo laifinsa manya guda biyu, la yu'minu billahi al-azim, bai yi imani da Allah mai girma ba. Wannan laifi ne mai girma ko? Wala yahuddu ala ta'amil miskin, baya kwadaitarwa wajen abinci a ciyar da miskinai. Kun ji ashe wajibi ne bayan kai ka ciyar kuma ka kwadaitar a mene? A ciyar. Shi wannan baya kwadaitarwa a ciyar, shi ya hana kuma ya hana wasu bayar. Bai taba kwadaitarwa ba ko a gida. Ya kamata yanzu ko da mace ce tana zaune a gidanta aka zo neman taimako, ko mijinta bai yi niyyar bayar ba, ta ce a dan bashi mana, ta shiga cikin wanda ta kwadaitar wajen a ciyar ko? Kar ta shiga cikin kalla balla tukrimuna al-yatim wala tahudduna ala ta'amil miskin, ba kwa girmama maraya, ba kwa kwadaitarwa a ciyar da miskinai. Kina ganin ga buhun shinkafa na a ɗakin ki, ga wasu sun kwana ba su ci ba, ki dan gaya wa mijinki da Allah makotan nan namu ko luka ɗaya mu ba su mana. In ma kin san mutum ne mai kyauta ba zai damu ba, ɗauka ki bayar luka ɗaya. In ya dawo ki gaya masa, ki ce mai gida wata ta zo ba ta da abin da za ci, na ɗauki luka ɗaya na ba ta. Irin wannan taimakon ya halatta mace ta yi, tunda babu barna a ciki. Shi ne ake cewa bil ma'ruf. Abin da bai halatta ba shine ki raba buhu biyu ki ba da rabi, wannan bai halatta ba. Amma dan luka ɗaya, dan taliya ƙwaya ɗaya ƙwaya biyu zaki iya bayarwa in mijinki ya zo ki gaya mai, insha Allah in dai kin san halin shi ba zai faɗa ba ki bayar. Kin ga kin shiga cikin wanda sun kwadaitar wajen ciyar da miskini. Kun ga wannan da aka ce a kama shi a daure shi, me laifin shi? Innahu kana la yu'minu billahi al-azim wa la yahuddu ala ta'amil miskin, baya kwadaitarwa wajen ciyar da miskini. Haka ƴan wuta ana tambayar su, Allah ya ce musu ma salakakum fi saqar, ko me yasa ku cikin wutar saqar? Wace ansa suka bayar? Qalu lam naku minal musallin. Da sai me kuma? Wa lam naku nut'imul miskin. Kun ji laifin su, kun ji laifin su. Suka ce lam naku minal musallin.
Abinda muka tabbatar dalilin da ya sa muka shiga wuta, Allah kiyaye mu, suka ce ba ma sallah. Aka shi duk wanda baya sallah dan wuta ne, ko da ya ce shi musulmi ne. Ba ma yin sallah, ba ma cikin masu sallah. Laifin mu kenan na dawa. To laifi na bifa, walam nakunu nut'imul miskin, ba ma ciyar da miskinai, ba ma taimako kenan ko? Saboda haka wayannan abubuwan guda biyu, gaɓoɓin nan guda biyu da na ambata, ko akan su muka tsaya, ya isa mu gane mahimmancin taimako a musulunci. Ko bai isa ba? Saboda dai ƙololuwar me muke nema a rayuwar nan, ajin abu na magana ta ƙarshe me muke nema? Aljanna ko? To Allah duk inda yayi magana yan aljanna sai yayi magana daga cikin aikin su akwai taimako. Sannan mafi hatsarin abin da muke tsoro shine wuta. Allah kiyaye mu daga wuta. To kuma Allah da yayi maganar wuta, me ya kai yan wuta wuta? Ya ce daga cikin aikin da ya kai su wuta, walam nakunu tut'imul miskin, ba ma ciyar da miskini. Saboda duk wanda Allah ya hore mai har yana da abin da zai ci gobe jibi gata, bai kamata a ce ga wani yana jin yunwa shi bai da abin da zai ci yanzu ba, a ce ya kasa bashi, musamman a wannan yanayin da muke ciki. Duk da wannan yanayin na san yanzu akwai wanda a gidan shi yana da abincin da zai ci nan da sati ɗaya. To sai ga wanda shi kuma yanzu bai da abin da zai ci yanzu, to ya kamata ka daure ka bashi abin da zai ci yanzu. Allah sa mu dace. Abu na uku cikin abubuwan da suke nuna mahimmancin, ina fata mun gama za a lissafa mun wayannan abubuwan da nake ambata daga na ɗaya zuwa na 10 nan. Abu na uku, anna kathiran min al-mashakil al-ijtima'iyya la yumkinu halluha illa idha sada fi al-mujtama' ruhu at-ta'awun wal musa'ada bayna afrad al-mujtama. Gashi na a taƙaice, mafi yawancin matsalolin da muke fama da su ba za su warwaru ba sai in akwai taimakon juna a tsakaninmu. Duk yanda zami matuƙar babu taimakon juna, so za ka ga matsalolin za su ci gaba da ainihin faruwa. Mafi yawancin matsalolin da muke fama da su ba za su taɓa warwaruwa ba sai ta hanyar taimako. Mafi yawancin matsalolin da muke fama da su a zamantakewa na yau da kullum tsakanin al'umma ba za su taɓa warwarewa ba sai ta hanyar taimako. Haka Allah ya kaddara. Me yasa? Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya siffanta wannan al'ummar. Yace wannan al'umma da muke gani kaman jiki ɗaya take. Hadisi ne shahararre, duk mun haddace shi. Yace mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tara'ufihim wa tarahumihim wa ta'atufihim mathalul jasad. Misalin mu'minai wajen son juna da ƙaunar juna da tausaya ma juna kaman jiki ɗaya suke. Idan ishtaka minhu udhun, idan gaba ɗaya ta yi ciwo, tada'a lahu sa'irul jasadi, sauran jiki ma sai ya ɗauka, bisahari da kasa yin bacci wa humma da zazzaɓi. So abin da nake so mu fahimta game da wannan hadisi, manzo Allah ya ce al'ummar nan kaman jiki ɗaya take ko? Mu ɗauki jiki na mutum. Jiki na mutum akwai gabbai masu yawa, wasu mun san su, wasu ba mu san su ba ko? Wasu suna zahiri, wasu suna baɗini. A zahiri muna da akwai ido, akwai baki, akwai hannu, akwai hanci, akwai kafafuwa, akwai in yatsu, akwai hannaye. Akwai wanda kuma ake ba mu labari a ciki, akwai zuciya, akwai hanta, akwai hanji, akwai koda, akwai waye, akwai waye. Kaga wayannan gabban su suka haɗu suka samar da mutum. Ba wani abu ba ne ƙwaya ɗaya shine mutum. A gabbai ne mabambanta, su ne suka dunkule guri ko Allah ya dunkule su, su ake kallo a ce ga mutum ya zo. Akwai hankali. So idan muka kalli wayannan gaban gaba ɗaya, abu na farko da za mu fitar shine kowace gaba a jikin ɗan adam akwai aikin da take yi kafin jiki ya zauna lafiya.
Haka ne ko baka ba ne? Ma'ana babu gabar da zaka iya kiranta wannan gabar ciko ne, ba ta wani amfani, yan zaman banza ce. Ko akwai? Sai dai kai baka sani ba. Kuma in baka sani ba, da an murda gabar zaka gane cewa tana da muhimmanci. Duk gaɓoɓin mutum kowace akwai gudunmawar da take bayarwa. To sannan abu na biyu, an riƙe wannan ko? Abu na biyu, ɗan adam ba zai iya zama lafiya ba idan gaba ɗaya ta tsaya. Haka ne ko? Gaba ɗaya ce ta daina aiki, to rayuwarka ta tagayyara gwargwadon muhimmancin gabar. Wata gabar ma ta daina aiki mutuwa za ka yi. Akwai gaba ƙwaya ɗaya tana tsayawa ka mutu, kamar zuciya ko? Akwai da in ta tsaya ba za ka mutu ba, amma za ka tagayyara. Ba za ka zauna lafiya ba sai ya zama kowace gaba tana aikinta. Abu na biyu kenan. Abu na uku, kowace gaba irin aikin da take yi daban. In ta kasa yin aikin da take yi, wata gaba ba za ta iya wakiltar ta ba. Kowace gaba aiki ɗaya take, ko kuma ayyukan da take kala ɗaya ne. Kamar misali ido, aikin shi ne gani ko? Daren da ido ya kasa gani, akwai gaba za ta ce to bari in wakilci ido ne in gani. Misali sai kunne ce to ba matsala, ni bari in dinga gani. Ba zai yi ba. Aikin ido shine gani. To wani abubuwa guda uku a hadisin nan, sai mu dawo cikin mutane. Yanzu mazala ce mu ma gaba ɗayan mu kamar jiki ɗaya muke ko? To kuma mun ce kowace gaba a jiki akwai aikin da take yi. To wajibi ne a ce kowane mutum cikin al'umma ya zama akwai gudunmawar da yake bayarwa, kamar yadda kowace gaba cikin al'umma a cikin jikin mutum akwai gudunmawar take mene take bayarwa. Idan ya zama ga wani mutum yana rayuwa cikin al'umma amma baya ba da gudunmawar komai, me misalin shi? Wani ya bani misalin shi. Ga wani mutum yana rayuwa a cikin al'umma amma ba gudunmawar da yake bayarwa, wani misali za mu ba shi? In mun kalli wannan hadisin za mu ba shi misali da gaba da ta riɓe. Gaba ce a jikin mutum amma ta riɓe. Shi ne misalin mutumin da bai ba da gudunmawa cikin al'umma. Tunda an ce al'ummar nan gaba ɗaya gaba ɗaya ce ko? Kowace gaba kuma tana da aiki. To aka ce ga wani mutum shi baya komai, abin da ya sani dai ya ci abinci ya sa sutura, amma babu wata kafa da ya toshe ma al'umma, to yayi kama da hannun da ya riɓe, ko gabar da ta riɓe, ko kafar da ta riɓe, ko idon da ya lalace, ko kunnen da ya lalace, ko harshen da ya lalace. Baran gaba da ta lalace. To ita kuma gaba in ta lalace ya zama ta zama condemn. To akwai sun da suke cewa in ana so a zauna lafiya a mene? A yanke ta. In ba ka ba za ta zama nauyi ne, za kuma ta iya mene? Harban wata gaba da take mene? Lafiyar ta kalau. To haka duk mutumin da ya zama baya ba da gudunmawa ga al'ummar da yake rayuwa a ciki, to gaba ce rubabba, samuwarsa a al'ummar yani cuta ne, gwara ce babu shi. Gwara ce mene? Yanzu da mutumin da domin ko biyo ka akai, in ya zama gaba hannun kafarka ta rufe ko ta kare tana ciwo, to gwara a ce babu kafar gaba ɗaya ka fi iya yin tsalle ko? Amma ce ga kafa ɗaya ce take za ta iya yin tsalle, ita kuma wannan ta zama nauyi, ba ka iya motsa ta, to yanzu za ka gwammace ma baka da wannan mene kafar, ka iya yin tsalle da kyau, tunda ita ta ruɓe, ta lalace, kuma ta hana ka ka gudu. To haka mutumin da yake zaman da a cikin al'umma baya komai, bai ba da taimakon komai, bai ba da gudunmawar komai, to ya zama nauyi ga al'umma. Idan irinsu suka yi yawa, to sun zama matsala ga al'umma. So mafi yawancin mutane suna rayuwa cikin al'umma amma su matsala ne. Mana da za a ce babu su, to da al'umma sai tafi zama lafiya. Jama'a akwai irinsu ko babu su? Wannan yasa zaka ga muna da yawa amma yawan bai da wani amfani. Yawan kawai yawa ne na nauyi. Yo ko yaro kake da shi a gida, tun da kake da shi bai taba zuwa da labarin yayi wani abin arziki ko a makaranta ba, bai taba kawo ma sabulu ba, sai dai kullun ya kama fada, yau a ce an kama shi, gobe a ce ya lalata kaza, kullun yau kana koci, gobe kana wajen yan sanda.
Kaga ai samo shi a gidan nauyi ne ko alkhairi ne? Duran da ya tafiya sai ka ji shi ka ce alhamdulillah. Wallahi jama'a, akwai mutanen da in sun mutu kara kawai ake, amma ba dan kara ba za sai a ce to kuma yanzu alhamdulillah mun samu zaman lafiya. Akwai wanda in sun mutu an huta ne kawai, da yana kara ne a shiru ko? Haka manzo Allah ya faɗa, ya ce akwai wanda in ya mutu wallahi mutane ne suka huta. Yasa in manzo Allah ya gagawa sai ce mustarihun wa mustarahun minhu, ko dai wanda ya huta ko wanda aka huta da shi. Mustarihun wanda ya huta shine mumini, in ya mutu ya huta, Allah sa muna cikin su. Amma mustarahun min wanda aka huta da shi shine mutumin da ya zama nauyi ga al'umma, bai da amfanin komai sai cutar da mutane. Wannan in ya mutu kowa ma ya huta, har bishiya ma ta huta, inji manzon Allah. Istarahu minhu al-ibadu wal biladu wash shajar wad dawab, garin ya huta. Akwai wanda su konzuma ne kawai, yan a ci a cinye ne, ba su komai, su dai kawai yan a halaka ne. Ai ko a gida kake, in ka kai wani matsayi baka kawo, sai ka je an fara hararka a gidan. Kai kuwa dai a kawo, kai baka kawo komai a gidan nan, wannan kai har yanzu baka fara amfani ga mutane ba. To kun ga ashe al'umma ba ta zauna lafiya ba sai in ya zama kowa yana ba da gudunmawa, tunda al'umma jiki ne. Kamar yadda jiki bai zama lafiya sai kowace gaba ta ba da gudunmawa, to al'umma ba ta zauna lafiya sai kowa ya ba da mene? Gudunmawa. Yasa matsalolin da muke fama da su na talauci, da abin da talauci yake haifarwa na jahilci, da abin da jahilci yake haifarwa na gurɓacewar tarbiyya tsakanin mata da maza da shaye-shaye, wannan abubuwan ba za mu maganin su ba sai mun haɗu. Na sha faɗan wannan maganar. Wallahi zahira abin da ke faruwa na rashin tarbiyya da shaye-shaye da wasu abubuwa ba wani abu ba ne wanda Allah ya rubuta dole sai ya faru kuma bai da magani. Allah ya rubuta yana da sababi kuma yana da magani. Amma maganin galiban bai yiwuwa in mutum ɗaya ne zai, sai an haɗu an taimaka. Domin akwai abin da Larabawa suke cewa yadul wahidi la tusaffiq, ma'anan hannu ɗaya baya ba da amo. Ina zan ce yanzu a tafa amma da hannu ɗaya, kowa da hannu ɗaya tafa, ba za ka ji sauti ba ko? Amma da ka an haɗa hannu biyu za a tafa. To akwai aikin da mutum ɗaya ba zai iya yin shi ba. Akwai mutum ɗaya ba zai iya yin shi ba. Kamar tsintsiya ce ƙwaya ɗaya siri ɗaya ka ce ta share ba gurin, ba ta share ba. Amma ka kawo tsintsiyoyi ka ɗaure su guri ɗaya, to sai ga an share guri ya zama mai tsafta. To matsalolin da muke fama da su, wasu sun fi ƙarfin mutum ɗaya maganin su, kuma sun fi ƙarfin gwamnati. Kisa da za mu rayu kamar yadda manzo Allah ya siffanta wannan hadisin, to da za mu ɗauka cewa mu abu ɗaya ne. Yanzu a cikin layinmu da unguwanninmu, kai ya kai ma a gida ɗaya wani zai faɗa cikin matsala. Ɗayan ɗan uwansa da suke gida ɗaya, ƙila uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya, ya dinga ganin cewa matsalar bata shafe shi ba. Haka ne ko baka ba ne? Haka muke yanzu. Ba ma maganar wai layi ɗaya ba, a gida ɗaya ɗan uwanka zai faɗa matsala, ka je kana ba da labari gaskiya wanda yana cikin wani hali. Ma'ana kai baka cikin wani hali, shi matsalar shi ta shafa. Haka manzo Allah sifanta mu. Manzo Allah cewa al'ummar nan kamar jiki ɗaya take, idan wata gaba tana ciwo, sauran jikin duk me yake? Duk ɗauka yake. Ma'ana idan ɗan yatsa yana ciwo, shine can ƙasa ko sai kaga ido yana hawaye, shi kuma yana can sama. To haka ke so idan muna layi ɗaya ko unguwa ɗaya ko gida ɗaya, in mutum ɗaya ya samu matsala, mu ɗauka matsalar duk tamu ce, mu taru muka cewa sai mun yi maganin matsalar. Haka muke. Ina ka ce ga ya wani yaro ya taso a layi, gashi yana da ƙoƙarin da zai iya yin karatu, amma an ƙara admission. Ni na san yanzu a cikin bayan an ƙara kuɗin makaranta akwai wanda suka sun bar karatu saboda ba za su iya biya ba. Kuma a layinsu a unguwarsu akwai masu kuɗi da za su, ko ba masu kuɗi akwai mamuma ga mu nan da yawa, ko naira 500 biyar muka yi za mu iya biya mu wani kuɗin makaranta, ko ba za mu iya ba. Amma sai mu ce Allah sarki wance ga ta da ƙoƙari ta samu admission ɗin medicine, amma ba za su iya biya ba. Wannan ta medicine ɗin mu za ta amfana, ba za mu iya cewa to a yi 500 biyar ba a biya mata kuɗin makaranta, domin muna ɗauka cewa rashin iya biyan kuɗin makaranta matsalar ta ce, tunda ba ƴata bace ba ƙanwata bace, wannan ba matsala ta bace. Alhali manzala cewa mu jiki ɗaya ne, in wani ɓangaren jiki yana da matsala, matsalar ta shafi jiki gaba ɗaya. Haka ya kamata mu dinga ji.
In ɗan wance ya samu matsala, ki cewa ɗanki ne. So inda muna rayuwa haka, duk sanda muka ga wata matsala ta faru da wani, za mu taru mu nuna matsalar tamu ce, wallahi da matsalolin da muke fama da su mafi yawanci da sun rabu, in ba su tafi ma za su rabu. Amma saboda ba ma rayuwa haka, ya zama kowa ta kan shi yake. To a ka'ida kuma al-insanu da'ifun bi nafsihi qawiyyun bi ikhwanihi. Shi mutum kullum in dai shi kadai ne to mai rauni ne, amma idan ka hada shi da yan uwan shi ya zama mai ƙarfi. Al-khaytul wahi idan damma ila ghayrihi hablum matin. Igiya siririya siririya da zaka iya ballata ko tsinkata, in ka kawo su igiyoyin ka hada su, sai kaga sun zama katuwar igiya da ba ta tsinku ba. To mutum shi kadai matsala ɗaya ta karya gadon bayan shi, shikenan rayuwar shi ta zama ba ta da amfani. Amma da za mu haɗu mu taimaka mai, sai kaga ya zama mai amfani. Akwai ƙwaƙwale na yara da muke yin asara. Muna asara ƙwaƙwale, muna da yawa amma ba mu cin gajiyar yawan namu. Wallahi da wannan yawa albarka ne fa. Wadhkuru idh kuntum qalilan fakaththarakum. Mutuna da ku ƴan kaɗan ne, Allah ya sa kuka zama masu yawa. Yawa ni'ima ne, yawa albarka ne, amma idan an yi amfani da yawa. Yanzu ka shiga unguwanninmu za ka ga matasa Allah ya musu kwakwale, amma mun yi asarar kwakwalwar ta tafi a banza. Saboda me? Saboda mun ce kowa ya ta kanshi, ba wanda zai iya taimaka mai wani abin arziki. Saboda ka wannan gaba ta uku tana da muhimmanci. Mafi yawancin matsalolinmu za su warware ne ko ba za su warware ba idan ba a samu taimako tsakaninmu ba. Kuma ina ga yanzu wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama mana misali akan cewa lallai haka abin yake. Akwai matsalolin da dole sai mun yi taron dangi za mu yi maganin su, wanda ake cewa qadaya ijtima'iyya ko matsaloli na tarbiyya, na shaye-shaye, na gurɓacewar tarbiyya, na samar da mutane. Har yanzu Najeriya kuka muke, musamman mu musulmi. Mun fi kowa yawa, amma kullum cewa muke an danne mu. Ba haka ba ne? An danne mu, ba mu da wakilci, ba mu da kaza. Me yasa? Saboda kowa ta kanshi yake. Hatta wanda suka samu suka kai wani matsayi a rayuwa ba sa tausaya ma al'ummar, domin al'umma bata musu komai ba. Galiban mutum yakan tausaya ma al'umma ne in ya ji cewa al'umma ta yadda shi nata ne. Sanda yake tata tata yake ƙoƙarin ya taso, al'ummar gaba ɗaya ta haɗu, al'ummar na kusa da shi, ƴan unguwa da dangi, kowa ya ba da gudunmawa har ya kai inda ya kai. To inda ɗan arziki ne ba zai manta da al'ummarsa ba. Amma matuƙar mutum shi kaɗai zai dinga faɗi tashi, kai wani zaman ma abun baƙin ciki. Al'ummar mu ta musulmi ba ta takaitawa akan laifin rashin taimaka ma 'ya'yanta, ba ta haƙura da wannan laifin, sai ta ƙara da laifin taɗe 'ya'yanta. Wani ma zai taso cikin al'ummar, al'ummar tashi take mai baƙin ciki, hassada. Kana ji kana gani, kana so ka yi wani abu, za ka ga 'yan uwanka ne suke baƙin ciki, 'yan uwanka ne suke hassada, 'yan uwanka ne suke so a ce baka zama komai ba, suke cirya. Wanda kake jira zai taimake ka, sai gashi shine yake ƙoƙarin ya taɗeyo ka. A jeho ma wannan igiyar kai tsalle ka tsallake, a jeho ma wata ka tsallake, sai ran da ka kai can kololuwa, a lokacin ne kuma sai a zuwa ce ai kai namu ne. To in ba kana da yafiya ba, zaka ce ƙarya ne, ni nawa ne, ko ba ka ba ne? Saboda ba wanda ya taimaka min, bari ma baki ciki aka nuna. To mafi yawancin wanda muke gani a saman nan, wasu daga cikinsu muna ganin cewa ba su taimaka mana ba, ba su mana kaza ba. So daga cikin matsalar shine wasu sun sha wahala a farkon rayuwa, ba su ga wani abu da al'umma ta musu ba. Amma akasin haka, wasu daga cikin al'ummomi zaka ga suna da mutane bila adadi wanda 'ya'yan talakawa ne, ba kowa ba komai ba ne, amma mutanensu, al'ummarsu su suka haɗu suka mai da su wasu abu. Isa da an ce zo kai ma al'ummarka, ya san ba dan al'umma ba shi ma da bai kawo wannan matakin ba. Jikin shi na rawa zai zo yi, saboda ya san al'umma ce ta haɓa, ta ainihin ta dafa masa. Inda an bashi da shi da babansa ba za su iya ɗaukar nauyin shi karatu ba. Shi yasa ya kamata ko ya wajaba duk unguwar da ake a ce masallatan unguwar, musamman manyan masallatai a kowane unguwa, Ya zama suna rungumar duk matasan da suke unguwa, suna jin matsalolinsu. Wata matsalar ba wai kuɗi ba ce, hatta shawara kawai. Ka zauna da yaro ka bashi shawara. Za mu zo magana akan da me za ka taimaka. Wani ana magana taimako yana ɗauka kuɗi kawai su ne taimako. Akwai abubuwa da dama wanda za ka ɗan adam ka taimaka mai ko baka bashi ko sisi. Abu na uku kenan. Sai nukuta ta huɗu, wanda tana da alaƙa da ta uku, shine ana alladhi la yuqaddimu lil ummati shay yu'tabaru udwan fasidan fi jasad al umma wa wujuduhu fil umma dararun laha. Wannan yana da alaƙa da na uku, amma dai mun ware shi ne saboda a ƙara fahimtar shi. Shine duk mutumin da baya taimaka ma al'ummarsa da komai, to misalinsa ya zama ruɓaɓɓiyar gaba a jikin al'umma. Duk mutumin da baya taimaka ma al'umma da komai ya zama ruɓaɓɓiyar gaba a jikin al'umma. Ina ga bai buƙatar sharhi in mun fahimci wancan hadisi na manzo Allah ko cewa mu gaba al'ummar nan gaba ɗaya jiki ɗaya take. To kowane mutum ya ɗauki kanshi gaba ce a cikin wannan al'ummar, ga aikin da yake. Kamar yadda hannu zai ce, in an tambaye hannu, kai hannu me kake yi? Zai ce ina kaza, da ni ake ɗauka abu kaya, da ni ake dafa abinci, da ni ake ɗinka kaya. Hannu zai ba da ainihin ɗaruruwan abubuwa da ba dan hannu ba ba za a iya yi ba ko? Kaga hannu ya zama gaba rubabbiya ko mai amfani? Mai amfani. In ka tambayi kafa, ke kuma kafa ba me kike? Za ce ai da ni ake kaza, da ni ake kaza, da ni ake kaiwa a komo. Lalle ke ma kina da amfani, baki zama rubabbiya ba. Kaifa ido, ni ma ga abin da nake, kaifa baki, ga abin da nake, kaifa kowa in ka tambaye shi zai ce to kai ma haka ya kamata. Inda za mu ba da form mu ce kowa ya gaya mana gudunmuwar da yake ba al'umma. 1, 2, 3, 4, 5, ina kaza, ina kaza, ina kaza. Tun daga gidanku, a gidanmu ni nake kaza, ni nake kaza. A gidanmu ni ne mai tsawatarwa. Ka san akwai masu tsawatarwa, ma da majalisa akwai masu tsawatarwa ko? Shugaban masu tsawatarwa. To a gidanmu ni ne shugaban majalisar tsawatarwa. Duk wani yaro da yake ba daidai ba guri na ake turo shi. Duk wata yarinya da ta kangare ni nake dawo mata da ainihin in mace seti. Wannan amfani ne. A layanmu ina kaza. Su wajibi ne kowa kafin a ba da fan kowa ya tambaye kanshi ya ba kanshi amsa, wani aiki kake ma al'umma? Idan an zama amsar babu, to ka zama rubabbiyar gaba a cikin wannan al'ummar. Saboda haka kamata ya yanke kayar, ko ba ka ba ne? Kamata ya samu a je wajen likita ya yanke kayar, domin ka zama ma al'umma nauyi. Duk mutumin da baya ba da gudunmawa ga al'umma ya zama rubabbiyar gaba a cikin al'umma. Allah kiyaye mu. Na biyar cikin abin da yake nuna mahimmancin taimako a cikin al'umma, annahu min aqwal asbabi dafi'at lil masa'ib fi dunya wal akhirah. Taimako yana cikin mafi ƙarfin sababba da suke tunkuɗa musiba a duniya da lahira. Yana cikin mafi ƙarfin sababba da suke tunkuɗa musiba a duniya da lahira. ‘Yan uwa, akwai ababen tsoro da dama a rayuwa ko? In kana so kama kanka rigakafi game da afkowar musiba, kana zaune wata musiba ta afko maka, to ya kamata ka dinga yawan taimako. Ka dinga yawan mene? Taimako da ba da taimako. Yana tsara musiba. Allah yana kare masu ba da taimako. Daga cikin abin da yake nuna haka, akwai hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi magana da mata ranar sallar Idi. Bayan yayi ma maza huɗuba, ya dawo wajen mata ya ce, ya ma'asharan nisa tasaddaqna walau min huliyikunna. Yace ya ku taron mata, ku yi saraka fa, ku dinga saraka koda da kayan kwalliyarku ne, koda awarwaro ne, koda tsan kunne ne, ki ciro ki bayar, koda dan kunne ne. Yace saboda me? Yace fa inni ra'aytu kunna akthara ahli an-nar. Saboda na ga ku mata ku ne mafi yawan ƴan wuta. Yamma wuta ba musiba bace? Ita ce musiba ta farko da ta ƙarshe ko?
Babbar musibar da muke tsoro kenan, mafi girman musiba ita ce wuta. Allah kiyaye mu. Manzo Allah yayi magana akan musibar wuta cewa mata da dama su shiga wuta. To sai kuma ya ba su maganin tunkuɗa wannan musibar ce shine mene? Taimako da saraka. Inda akwai wani aiki da ya kai ya fi taimako tunkuɗa musiba ta wuta da shi manzo Allah zai ambata ko? Ya ku mata na, ku dinga yawan sallah ko ku dinga yawan duk bai ce wannan ba, sai ce ku dinga saraka. Ashe saraka tana tunkuɗa musiba mafi girma. Idan saraka ta tunkuɗa musiba mafi girma, ƙananan musibobi ma za ta tunkuɗe su. Tunda ta tunkuɗa musibar shiga wuta, to babu musibar da saraka da taimako ba zai tunkuɗe ba. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin da Imam Bukhari da Muslim suka ruwaito yake cewa babu wani mutum face sai Allah ya yi magana da shi kai tsaye, laisa bainahuma turjaman, tsakanin shi da Allah babu tafinta, babu mai isarwa, babu sankira, kai tsaye Allah zai magana da shi. Yace a lokacin mutum zai kalli damansa ba zai ga komai ba sai aikin da ya gabatar. Zai kalli hagunsa ba zai ga komai ba sai abin da ya gabatar. Ya kalli gabansa ba zai hangi komai ba sai wuta. To sai manzo Allah ce ittaqun nara, ku ji tsoron wuta. To sai manzo Allah ya ambaci aiki mafi tasiri wajen tunkuɗa azabar wuta, sai ce ittaqun nara walau bi shiqqi tamra, ku ji tsoron wuta ko da tsagen dabino. Ashe ɗauka ka bayar yana cin abin da yake kare ka daga wuta. Allah ya kare mu daga wuta. Ko da ko abin da zaka bayar ɗin nan ɗan ƙarami ne, ko da bai fi mene tsagin dabino, tsagin dabino. Ka ɗauko dabino ƙwaya ɗaya ka jefa ka ce Allah kare daga wuta. Kaga ashe lallai alkhairi taimako yana cin ayyuka masu tasiri suke tunkuɗa azaba. Yasa akwai hadisi da Ibn Abi Shayba ya ruwaito, Imam al-Baihaqi fi Shu'ab al-Iman, kuma hadisi ne ingantacce, manzo yake cewa sana'iul ma'ruf taqi Masari as-su wal afati wal halakat. Sana'i al-ma'ruf, ayyukan alkhair, ayyukan taimako da mutum zai yi a yau, to sukan kare shi daga mummunan faɗuwa a gobe, mummunan musiba a gobe, ka zama abin tausayi a gobe. In kana ayyukan alkhairi za su kare ka daga wannan. Sana'i al-ma'ruf, ayyuka na alkhairi. Yasa sarƙa da zaka bayar yau ta naira 10, naira 100, 200, 300, to sai Allah ya tara su sai kare ka daga fadawa cikin matsaloli manya-manya a nan gaba. Wanda wannan matsalolin Allah ya kaddara inda baka yi wannan ba za su same ka. Jama'a akwai abun da Allah ke kaddarowa cewa abu kaza zai samu wani, amma in yayi kaza ba zai same shi ba. Musiba rana kaza ga watan kaza za ta same shi, amma in yayi sarka za a ɗauke musibar. To shine sana'i al-ma'ruf taqi Masari as-su. Ayyuka na alkhairi da mutum zai yi sukan zama garkuwa a gare shi daga mummunan faɗuwa, daga faɗuwa cikin rami. A cikin hadisin da Imam Tirmidhi ya ruwaito, manzo Allah ke cewa inna sadaqata tutfi'u ghadabar rabb wa tadfa'u maitata su. Sarka da kuke gani tana ainihin shafa fushin Allah. Idan Allah ya fushi da bawa, da yayi sarka sai fushin ya tafi, kuma tana tunkuɗe mummunan ƙarshe. Allah kiyaye mu da mummunan ƙarshe. Saboda ka ƴan uwa, akwai abin da muka taso muka ji a ƙasar Hausa, almajirai suna maimaitawa ko? Wannan magana gaskiya ce, suna cewa sadaka maganin bala'i. Wallahi haka ne, wallahi sadaka maganin bala'i ce. Wani zubin wanda bai yi karatu ba, Allah yakan jeho mai wata kalma a bakinsa, kuma wani ya raina kalmar. Ce Allah wannan almajirin ne zai ce mana haka ne, gaskiya ne. Hadisai sun nuna haka, ayoyi sun nuna haka. Sadaka maganin bala'i. Sana'i al-ma'ruf taqi Masari as-su. So Hausawa sun ce rigakafi tafi me? Tafi magani. Da ka tsaya sai bala'in ya afko maka ka ce malam amin addu'a a yi sada'a, ka fara tun yanzu da makan rigakafi da ayyukan alkhairi. Insha Allah duk wanda yake aikin alkhairi yake taimako gwargwaro, kuma fa in an ce aikin alkhairi kaka ɗauka sai to bari Allah zai sa mu kuɗi, a'a ai bari nake kuɗin ba, in dai irin wannan kuɗin ne. Kuma bari ga muku gaskiya, Ba wanda yake kuɗi a duniya. Ba wanda yake kuɗi a duniya, mana ba wanda yake kuɗi irin wanda yake so a duniya. Duk yanda ga mutum ya tara kuɗi ko, to a zuciyar shi so yake fi haka. Kuma mutum zai mutu bai kai yanda yake so ba inda a kuɗi ne. Saboda abin da ake so shine kowanne li yunfiqu sa'atin min sa'ati. In ana magana taimako, kowa da wanda abin da zai iya taimakawa da shi. Zan iya ce muku kakaf ba wani mutum da zai ce biye da abin da zai taimaka, ba mu shi. Ba wani mutum da zai ce shi yau ana ta magana kan taimako amma shi Allah sarki, Allah dai kama lokacin ba abin da zan iya taimakawa da shi, babu. Kamar yadda za mu zo mu bayanin nau'ikan taimako. Abu na biyar kenan ko? Na biyar muka gama, za mu shiga na shida. Taimako ‘yan uwa sababun lidawamin ni'ami wazdiyadil ghina. Shi taimako sababi ne na dawwamar ni'ima da ƙaruwar wadata. Taimako sababi ne na dawwamar ni'ima da kuma ƙaruwar wadata. In dai kana so ni'imar da Allah ya maka ta dawwama, ka dinga taimako. In dai kana so wadatar ka ta dinga ƙaruwa, to ka dinga taimako. In dai kana so kada ka fada cikin matsala ta talauci da halin ƙaƙanika yi bayan da kana da shi, to ka dinga taimako. Domin sau da yawa Allah yakan jarraba wani ya bashi, in yaki bayarwa sai Allah ya ƙwace, sai ya ba wani. Saboda ka taimako sababi ne mai ƙarfi da yake dawwamar da ni'ima da kuma ƙaruwar wadata. Domin shi taimako wani ɓangare ne mai ƙarfi na godiya ga Allah. Duk sanda kake taimakawa, to kamar kana ce ma Allah na gode. Allah na gode, sai daman daga cikin haƙiƙanin godiya bayan a zuci ka ji cewa na gode ma Allah a zuciyarka, na gamsu. Ka faɗa da baki aji, kada aji kullun ƙarar Allah kake kaiwa, kullun tsaki kake kana cewa ai kaza kaza. A aji cewa kai mun gode ma Allah, mu dai tsakaninmu da Allah sai godiya. In ma muna da matsala to da mutane ne, amma Allah dai ya mana, wallahi ya mana abin da ma ba mu cancanta ba ko. So Allah tsakaninka da Allah wallahi sai ka gode mai, baka da abin da zaka ce ma Allah. Ka gode mai kuma ka ce ka tuba, ka yi istighfari akan baka gode mai yanda ya dace ba ma, akan abin da ya maka wallahi ko ɗaya cikin miliyan baka gode. So ya kamata mu fahimci wannan wani ratse ne tsakaninka da Allah sai godiya. Ana babu wani ranar da zaka tashi ka ce yau dai kam Allah tsakanina da shi sai haƙuri, a'a sai dai godiya. Saboda kullun ma yake, kullun yi ma yake, kuma baka bashi ko sisi. So daga cikin godiya da zaka yi a aikace akwai taimako. To kuma me Allah ya ce game da mai godiya? Wala in shakartum la azidannakum. In kun gode zan ƙara muku. So in kana so a ƙara maka, ka bayar. Alamun kamu daman sun ce hakikanin godiya, rukuni na ƙarshe na godiya shine isti'malu ni'amillahi fi ta'atillah. Amfani da ni'imar Allah wajen yi ma Allah da'a. Wannan ƙaruwar ko koda ta lafiya ce. Allah ya baka lafiya, bayan ka ce Allah na gode, to wannan lafiyar ya amfani da ita wajen taimako, to sai Allah ya ƙara ma lafiya. Ina fata an gane. Shi yasa a babi na dukiya Allah ya ce wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin. Duk abin da kuka bayar na wani abu, to Allah shi zai ba da madadinsa. Wannan fa alƙawari ne, watan ana so in Allah yana magana ka ɗauke ta a matsayin magana mafi muhimmanci a duniya, magana mafi girma, alƙawari mafi girma shine abin da Allah ya yi. To Allah ce in ka bayar zan baka. Manzo Allah ce anfiq yunfaq alayka, ka bayar sai a baka. Isa ka'ida ne duk mai bayarwa Allah yana bashi. Ko iyalai Allah ya baka, wallahi indai kana musu da jin daɗi, to Allah yakan kalli albarkacin iyalan naka kai ma ya baka. Amma in ka zama ɗan mako, kana da wadata amma iyalanka suna cikin babu, to Allah sai ya janye. Anfiq yunfaq alayka wala tumsik fa yumsiku Allahu alayka. Kada ka riƙe sai Allah ya riƙe maka. Daman Allah ne yake bayarwa.
To in ka ba da kaɗan sai Allah ya baka mai yawa. Saboda in ka bayar alamun ka gode kenan, in ka yi taimako ka gode. To shi kuma godiya sababi ne na ƙaruwa. Shi sa ake cewa mata lam tara nafsika fi ziyada faraji shukr. Wannan wata ka'ida ce. Duk sanda kaga baka samun ƙaruwa a cikin al'amuranka, ba ƙaruwa suke ba, ba gaba suke ba, kaga alamun baya kake ko ka tsaya guri ɗaya jiya yau, to kai muraja'ar godiya. Kila baka godewa ne, domin da kana godewa da kullun ƙarawa zaka akan ka'idar la in shakartum la azidannakum. Matakar baka samun ƙaruwa to baka gode ba ne. Dan wanda bai saba alƙawari yayi alƙawarin matakar ka gode zai ƙara maka. To daga cikin kuma alamun godiya mafi girma shine taimako da bayarwa. Abu na shida kenan, sai abu na bakwai. Annahu sababun lithana'i alhasan ba'da al-maut wa huwa tul al-umr. Taimako da mutum zai yi sababi ne na kyakkyawan ambato bayan mutuwa da kuma doguwar rayuwa. Sababi ne na samun kyakkyawan ambato bayan mutuwa da kuma samun tsawon rayuwa. Da yawa an ce tsawon rayuwa, mukan lissafa shekaru a cewa ne ya yi tsawon rayuwa, shekara ce 85 a duniya, shekara 100 a duniya. Wannan ba shi wani tsawon rayuwa. Shekara 100 ya baka daɗe ba, 100 kawai. Ga wasu sun shekara 1000 ana jin su. Yanwa hakikanin rayuwa, bayan rayuwa da za ka yi, kana numfashi, kana cin abinci, kana kaiwa kana komawa, akwai kuma rayuwa bayan mutuwa. Wani bayan ya mutu zai ƙara kwana 3 ne kawai. Kwana 3 za a zauna a zaman makoki a kwana 3, daga nan an manta da shi har a gidansa. Wani kuma sati ɗaya, bayan sati ɗaya ba za ka taɓa jin ana magana kansa ba. Ya mutu an ƙara mai sati ɗaya. Shi ma wannan rayuwa ne, an bato rayuwa ne. Wani kuma bayan ya mutu sukan yi wata ɗaya ana ambatansa. Shi ma gwargwadon rayuwar shi kenan. Wani kuma bayan ya mutu za a shekara ɗaya ana ambatansa. Daga nan ba za ka ƙara jin an ambace shi ba. ‘Yan uwa musulmi, akwai wanda ya mutu za a shekara 1000 ana ambatansa. Kyakkyawan ambato. Waj'alli lisana sidiqin fil akhirin kenan da annabawa suka roka. Ka samu kyakkyawan ambato a cikin ‘yan baya. To hakikanin rayuwa shine shekara nawa za a yi ana ambatanka bayan ka bar duniya, ambato na alkhairi. To daga cikin abin da kike sa ka mutu a daɗe ana ambatanka kyakkyawan ambato, ana ma addu'a, shine aikin alkhairi, taimako. Yasa a yanzu nan akwai mutanen da sun shekara 1000 da mutuwa, amma har yau ana harka da su, ana harkoki da su, domin za a ambace su a ce sun ce kaza, sun ce kaza, sun yi kaza, sun yi kaza, Allah ya musu rahama. Amma sun bar duniya su tamar shekara 1000 saboda sun yi taimako a rayuwarsu. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗayan su Allah ya yarda da su. Ba ku ce amin ba. Abubakar da Umar da Usman har yanzu ana ambata su ko ba ambatan su? To har yanzu suna da rai. Ambato mafi girma a Qur'ani ma ana ambatan su. Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum was-sabiquna al-awwaluna minal muhajirin wal ansar walladhina ja'u min ba'dihim. Zaka kullun ana ambatan sahabbai a Qur'ani, ana yaban su, muna cewa radiyallahu anhu, saboda me suka samu wannan rayuwa mai tsawo, yau shekara 1400 da wani abu, amma har yanzu ana cewa Abubakar Allah ji kansa, Umar Allah ji kansa, Usman Allah mai rahama, ana ambatan alkhairi su saboda sanda suke rayuwa sun taimaki addini. Wannan taimakon da suka yi ma addini shi yasa har yau aka kasa mantawa da su, kuma ba wanda ya manta da su. Har duniya ta tashi ana ambatan sahabban manzon Allah Sallallahu alaihi wasallam, saboda sun taimaka ma addini da dukiyarsu da jikinsu da ransu. Idan suka samu kyakkyawan ambato bayan sun mutu, kuma suka samu kyakkyawan rayuwa. Amma in mutum ya dogara da ɗan aikin da zai yi wai sanda yake da rai, ai yanzu yanzu nan zaka bar duniya. Wal mar'u fanin laysa yabqa da'iman illa al ma'afir. Mutum yana saurin karewa, in dai kai ne yanzu zaka kare, amma ba abin da yake dawwama har abada illa al ma'afir, sai aikin alkhairi da kai ka bari. Yanzu in wani ya gina masallaci a unguwarsu, da shi da masallacin waye zai riga barin duniya? Shi zai bari. Sai ya mutu shekara 100 masallacin nan. Yanzu a Najeriya akwai gine-gine da za a nuna ma a ce wane ne yi su, wane yanzu ya shekara 50 da barin duniya, amma ce wane. Isa kullum mutum shi yake rubuta tarihin shi da kansa. Kullum mutum shi yake mene? Rubuta tarihinsa da kansa. In kana so ka rubuta maka kanka tarihi mai kyau, ka rubuta aikinka shine tarihinka. Aikinka shine tarihinka. In baka yi aiki ba, baka da tarihi. So duk wanda bai taimako bai da wani tarihi da za a ambata bayan ya mutu. Kisa nake cewa wani yakan mutu bayan kwana 3 ya ƙara wata mutuwa. Akwai mutuwa ta jiki, akwai kuma mutuwa ta mene? Ta ambato ko? To wani ya mutu yau, to nan da kwana 3 kuma zai ƙara wata mutuwar, ambatan shi ya mutu. Wani kuma yakan mutu bayan sati ɗaya ya ƙara mutuwa, ambatan shi ya mutu. Wani kuma zai mutu amma kuma ambatan shi yana rai har shekara 100, har shekara 1000, saboda ma'afir, ayyukan alkhairi da ya bari. So duk wanda yake so yayi rayuwa mai tsawo, to aikin alkhairi shine rayuwa mai tsawo. Aikin alkhairi shine rayuwa mai tsawo. Ga malaman mu nan har yau zaka ji an ce qala Imam Malik rahimahullah, saboda yayi taimako, ya rubuta littafi. Har yanzu ana karanta littafin, shi ma taimako ne. Imam Bukhari ya rubuta Sahih Bukhari, yayi taimako. Har yau ana karantawa a ce Allah ya ji kansa. Imam An-Nawawi rahimahullah ai ya taimake mu ko? Ya mana 40 hadis, duk islamiyyun mu shi ake karantawa, kowa da shi ya fara. Babu gidan da babu 40 hadis. Wannan ba taimako ba ne? Ya rubuta Riyadus Salihin, shi ma gidan kowa akwai. Duk gidan da babu Riyadus Salihin akwai matsala a gidan. Shi ma taimako ne. Kullun za a karanta littafin, ko baka ce Allah ya ji kanshi ba sai Allah ya bashi lada. Barantana kuma duk masu abin nan tsari mai kyau wajen karatu, in za su yi karatu sai su ce qala al-muallif rahimahullah, ko mai littafi ya ce Allah ya ji kansa. Duk taimako ne. Yasa suna cewa kitabul muallim waladuhul mukhallad, littafin da malami yayi shine dan shi na har abada. In ƴaƴa 100 ka haifa, wallahi da ka mutu su ma za su biyo ka. Da ka mutu shekara 20, 30, 40 duk za ku haɗu a lahira. Wa walidin wa ma walad, kowa ya tafi lahira. Amma in ka rubuta littafi, wannan ɗanka ne da har abada bai mutuwa. Kullum za a karanta a ce Allah ya ji kan mai littafi. Qala al-musannif rahimahullah. Saboda ka taimako yana cin abin da yake kawo tsawon rayuwa da albarkar rayuwa da kyakkyawan ambato bayan mutuwa. Allah samu na cikin su. Abu na tara, na takwas ko? To, na yi kuskuren lamba kenan. Annahu yazra'u al-mahabbati bayna al-fuqara'i wal aghniya. Taimako yana dasa soyayya tsakanin mawadata da talakawa, ko kuma tsakanin masu taimako da wanda ake taimaka. Kullum ban so in takaita taimakon akan dukiya saboda yana da faɗi. To sai mu ce taimako yana dasa soyayya tsakanin masu taimako da wanda ake taimaka. In dai kana so ka sa soyayyar mutane a zuciyarka, ba da ƙarfi ake sa soyayya ba, ka dinga taimaka musu, insha Allah za ka samu soyayya. Dan adam yana son mai taimaka masa. Suna cewa al-insanu Abdul ihsan, shi bawa, shi mutum bawan taimako ne. Inda zaka taimaka mutum to zai zama kaman bawanka. Ahsin ila nasi tasta'bid qulubahum fatalama sta'bada al-ihsanu insana. Ka kyautata wa mutane, zaka mamaye zuciyarsu.
Ya zama sai yadda kai da su saboda kyautatawa, ba wai tsoronka suke ji ba, a kyautatawa za sa su ji suna ƙaunarka. Wa talama ista'bada al-ihsanu insana, so da yawa an samu kyautatawa yakan iya bautar da mutum. So duk al'ummar da ya zama akwai taimakekeniya tsakaninsu, za ka samu akwai soyayya tsakaninsu. Amma duk al'ummar da ya zama babu taimako a tsakaninsu, za ka samu gaba a tsakaninsu. Wanda wannan gabar Allah kaɗai ya san inda take kaiwa. Shi yasa wasu suke cewa in kana da wadata tsakanin talakawa kuma baka taimaka musu, to ka tashi ka bi tsakaninsu. Wannan shawara ce gaskiya, amma shawarar da tafi shine ka taimaka musu din. Amma duk mutumin da ya zama yana da ƙarfin taimako, ina ga dukan kun sa kuna da labari irin wa'annan, a ce wane duk maƙotan shi ba sa san shi, zagin shi suke. Saboda mene? Saboda suna ji suna gani yana da yadda zai taimaka musu, amma bai taimaka ma kowa, to sai ya zama abokin gaban su. Bai musu laifin komai ba, amma dai baya rowa. Har ma a ce wasu mawadatan abin da suka iya kawai shine in zaka sai da gidanka su siya, su tura ka can hayi ƙarshen kwalta, ko baka ba ne, su ƙara mu gidansu faɗi, ko su buge shi su sa 'yan haya. Abin da suka iya kenan. In dai za wani mutum ya mutu, iyalan shi za su sai da gida, to shi zai siya. Ba zai ba su shawara cewa kada su sai da gidan nan ba. Idan wani ya bashi ya mai yawa zai sai da gidan shi, zai siya gidan. Idan wani zai aurar da yashi ba yanda ya iya, ya raba gidan shi zai siya, zai siya. To wannan zaka ji makwabtan shi ba sa san shi, ko ba ka ba ne? So soyayya takan haifu in ya zama tsakanin masu ƙarfi da marasa ƙarfi akwai taimakekeniya. Wata gabar tsakanin in ya zama babu taimako takan yi illar da har za ta tunkuɗa masu rauni su shiga hanyar da bata dace ba. Wani mai raunin in bai da imani da tawakkali, in ya ga ba a taimaka mai, to sai ya shiga hanyar kwata da ƙarfi, ko a haɗa baki da shi a cutar da maƙocinsa. Kai ya kai ma akwai ɗan uwa da ake haɗa baki da shi a cutar da ɗan uwanshi saboda baya taimaka masa. Ni dai ina ganin in dai mutum mai imani ne da tausayi, in dai ɗan uwansa na taimaka masa, in dai ba wanda ya lalace ba, da wahala ya zama an haɗa baki da shi an cutar da shi. Duk da bai halatta ga su masu raunin su yi hakan ba, saboda ba a taimaka maka ce to bari a haɗa baki da ni a yi cinne, a yi kaza, a yi kaza, bai halatta ba, in kai Allah zai kama ka. Amma dai daga cikin abin da yake kawo haka shine zama masu rauni suna jin cewa masu ƙarfi ba su taimaka musu. To in ya zama dama baka taimaka mai yayi karatu ba, kaga ga jahilci ne kenan, baka mai nasiha ba, ga rashin imani, kuma baka taimaka mai, to sai kaga daman shi ba Allah yake tsoro ba, sai ya zama ma kai ma ya zama matsala gare ka. Irin shi ne sai ka ji an ce wani ya ba da sirrin wani, an zo an ɗauke shi, ko an zo an mai kaza, ko an ɗauke ɗansa. Allah kiyaye mu. Sai abu na tara shine taimako. Wannan ya shafi taimako da dukiya. Taimako da dukiya yakan kawo farin ciki akan yakan sa mutum ya farin ciki da dukiyarsa, mafi girman farin ciki. Taimako da dukiya yakan sa kai farin ciki da dukiyarka, mafi girman farin ciki. Ma'ana, idan Allah ya ba mutum dukiya, baya so ya ga yayi asarar dukiyar, ko? Isa idan kana da kuɗi, zaka ga kuma kana da buƙatu, so kakan kalli yanayin buƙatun. Wata buƙatar ƙarama ce, wata buƙatar mai ce babba ce. To kana jin kafi jin cewa ka mori kuɗinka idan kai babban buƙata da su, ko? Har ma sai a dinga ganin kaman kayi asara in ka tara kuɗi masu yawa, amma sai a ga buƙatar da kai buƙata ce ba babba ba. Kamar a ce mutum ya yi adashi ya tara kuɗi masu yawa, amma da ya kwashi kuɗin sai ya dinga siye-siye na abubuwan banza, ya siye waya, ya siye wasu abubuwa marasa amfani, har kuɗin suka ƙare. To shi ma ya dinga jin cewa kamar ya yi asarar kuɗin nan, alhali kuma shi ya kashe. Amma idan ya tana da kuɗin, ya yi wani abu mai girma, sai ya dinga farin ciki cewa lallai kuɗin nan sun amfani ni.
Kama a ce mutum ya tara kuɗi ya gina gida, ko ta ga sai je lalle kuɗin nan sun na ci riba kuɗin nan, na yi gida da su, ko ya tara kuɗi ya biya aikin haji, Allah ya kai mu aikin haji. To duk dai kuɗi da ka samu ka kashe su a hanya mai kyau ga wata buƙata mai girma, ka fi farin ciki da wannan kuɗin. Yasa duk mai hankali zaka ga yakan aje kuɗinsa, ya ƙi yin wani abu da su, ya ƙi yin ƙaramar buƙata saboda mene? Saboda babbar buƙata, ko? So duk wanda yake taimakawa da dukiyarsa, to ranar tashin alkiyama zai yi farin ciki da wannan kuɗin sama da farin cikin da ya yi lokacin da ya kashe kuɗin a duniya. Mana duk kuɗin da ka samu, to wanda ka fi mora, wanda ka fi farin ciki da su, su ne wanda ka yi aika lahira. Ran tashar kiyama an ga ladar da Allah subhanahu wataala zai baka, to sai ka ji cewa a cikin dukiyarka ba wadda ka mora kamar wannan, kuma ba wadda kai farin ciki da ita, ka ji cewa lallai kuɗin nan sun maka rana. Domin daman kakan yi farin ciki da kuɗi ne in kana cikin tsananin buƙata zuwa gare su, ko? To duk yanda kake ci kake ji yanzu kana da 500 a ajihunka, ina buƙatar 500 ɗin nan, gobe zan sai kaza da ita, to babu ran da buƙatuwa zuwa ga 500 ɗin zai tsananta kamar ran tashin alkiyama. To in Allah ya sa 500 ɗin ka aika ta lahira, ka ba da taimako, to za a baka 500 ɗinka sakamakonta a lokacin da ka fi buƙatarta. Ina fata an gane. To wannan yana nuna muhimmancin taimako. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa laysa laka min malika illa ma akalta fa afnait, aw labista fa ablait, aw tasaddaqta fa amdait. Dukiyarka gaba ɗaya baka da komai sai abin da ka ci ka kasayar, ko ka sa ka tsofar, ko kuma ka sarara kai sarƙa ka zartar da shi zuwa ga lahira. Isa a wani hadisi manzo Allah yake cewa mafi yawancinku kuna da abin mamaki ta yanda kun fi son dukiyar magadanku akan dukiyarku, akan dukiyarku. Sai sahabbai suka ce ya Rasulullah, aiko mafi yawancinmu mun fi son dukiyarmu akan dukiyar magadanku. Yace a'a, ba haka ba ne. Yace ai dukiyanku na hakika shine abin da kuka bayar, abin da ka bayar zuwa lahira shine naka, amma duk abin da ka bari ba naka ba ne. Isa wani magabaci yake cewa bai taba ganin matsala ko kuma abin tausayi ba kamar mutumin da ya mutu ya bar dukiya. Yace ba abin tausayi kamar shi. Suka ce saboda me? Sai ce ran da ya mutu yu'khadhu anhu maluhu kulluhu wa yuhasabu alaihi kullihi. Ce wannan abin tausayi ne, da mutum ya mutu gaba ɗaya dukiyar an ƙwace, duk abin da ka mallaka kana mutuwa to yanzu ba taka bace. Abin da ya rage kawai alfarmar da aka maka ce to shine akwai mu'unatu tajhiz, ko nauyin shirya ka kai ka makabarta, to a dukiyar ka za a yi, za a je a soma linkafani. Linkafani yana da tsada, ba za a ce to an tashi a soma shadda gezin alfara ba, linkafani mafi arhan an je kasuwa mafi arhan shi za a so maka, to wannan a cikin dukiyar ka za a yi. Sai motar da za a kai ka makabarta, idan ba mota, baka da mota, za a ɗauko motar a kurkura ta ice, in an kwashe ice sai a saka a ciki. Ko da kana da jifa, a mota ice za a saka. To shi ma za a biya kuɗin mai a dukiyarka, shi ma an taimaka maka. Sai wanda za su haƙa ma kabari, in suka ce ba za su haƙa ba sai an biya su, su ma za a ɗauka a cikin kuɗinka a biya. Sai gurin da za a ma kabari, in babu sai na siyarwa, to za a siyan ma wannan gurin. Wasu akwai guraren da ƙasashen da siya ake ko? To banda wannan baka da komai, sai bashin da ake binka, sai wasiyar da kai, ita ma wasiyar tana da iyaka. Wannan shine haƙƙi. Amma shi ma bashin fa duk da Allah ya wajabta a biya, wasu yayan ba sa biya. Wasu yayan za su ce kai wannan mu mai da ba kawai ya je ya ci bashi, muka ce ci. Za su ce bashin yayi yawa ko? Sai ba za su biya ba. Ma'ana sun yadda a je a ma dukan tsiya, su ba ruwansu. Alhali kai ka tara dukiyar kuma kai ka ja ma kanka. Me yasa baka biya ba tun kana da rai? Bana za ka ce su yi saraka, su ce ba za su yi ba. Akwai iya yaran ma da baban su ke gina masallaci, in ya mutu su ce su sun fasa, a ba su Na gado ne, su ce a tada masallacin. In bai yi takardu sosai ba ya nuna cewa wannan masallacin waƙafi ne, bai cikin gado, ya rubuta, wallahi mun sha samun kes ɗin masallaci an sai da shi, saboda wanda ya gina masallacin ya mutu, kuma kila bai riga ya rubuta takardu da suke da cewa masallacin bai cikin gado, saboda jahilci su kuma su ce sun abin. Kaga ashe da ran da ka mutu dukiyar gaba ɗaya ta fusa hannunka. Ka san ko yau a ce dukiyar gaba ɗaya mishi, ai ba matsala ba, ƙaramin matsala ba ce. To inda ma nan kawai aka tsaya to da sauƙi. To abu na biyu wanda ya fi wannan kuma shine bayan an amshe dukiyar gaba ɗaya, kuma kana shiga kabari ka je lahira, kuma kai za a tambaya akan dukiyar gaba ɗaya. Su da cin dukiyar, kai kuma da shan tambayoyi. Kaga ya zama kamun ga kenan. Kisa idan mutum ya je lahira, Allah ba zai tambaye shi akan dukiyar da baban shi ya ban mai gado ba, ina baban ya samu, ba ruwanka. Kai gado ka samu. Da an tambaye ka, a baba ne ya mutu ya ban mun gado, shikenan, to kai ina ka samu? Kai da ka bar gadon. Ai akwai masu sata kuɗi su tara saboda su bar gado ko? To kai dan in dai ba kana da tabbacin na haram ba ne, ba ruwanka. In ka samu ilimin cewa wannan kuɗin na haram ne, ba za ka ci ba. Amma babanka ya je ya kwaso, ya zo ya tara maka, baka san inda ya kwaso ba, ya mutu ka ci, ka ci halal kai. Amma shi za a mahisabi. Kaga an ƙwace dukiyar gaba ɗaya, amma kuma an mai hisabi akan ta gaba ɗaya. Bai ci ba kuma ya sha tambayoyi, kila ma har da azaba, Allah kiyaye mu. Na goma na ƙarshe, shi ma yana alaƙa da dukiya. Taimako da dukiya yamna'u an-nadamata wal hasrata inda al-maut. Taimako da dukiya yana maganin nadama a wajen mutuwa. Duk wanda ya tara dukiya bai ba da taimako ba, idan mutuwa ta zo mai sai yayi nadama. Sai ya roƙa cewa ina ma a ƙara mai wani lokaci don ya samu ya sarka. Shekarar shi 60 yana ji ana magana sarka baya yi. Sai da ya ga rangaranga mutuwa ta faro shi. To shine yake cewa ga dukiyar da zai iya ba da sarka bai yi ba. Allah cewa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakum al-maut fa yaqulu rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun min as-salihin wa lan yu'akhkhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. In ka bibi nassoshi da dama wanda mutuwa ta zomawa, inda za su yi magana ba abin da suke ciza yatsa a kan shi, ina ma a ba su dama su kara kamar sarka. Duk wani wanda yake mutuwa ta zo mai, burin shi a ba shi dama ya sarka. To idan ka yi sarka zai ma maganin wannan nadama. Allah ce wa anfiku, ku dinga bayarwa. In an ce ku bayar, kowa ya karkace bayar, kada ka zama mursisi. Ka san wasu haka suke zuwa masallaci, a yi magana kan taimako, a yi magana, amma mursisi shi ba zai bayar ba. Har yanzu bai yi niyya ba. Ni na ganin duk musulmi ya kamata ce yana alal aqal kai makanta ka tarbiyya mafi karanci a dirran juma'a kai sarka, ba ce sai juma'a ba, amma dai tana juma'a ta babbar rana ko masallatan juma'a ranar da suke neman taimako ko alal aqalla dirran juma'a kai sarka ko ran Alhamis, ya zama a sati dai kana da saraka. Idan albashi kake da shi, duk wata kana kwasa 50,000, 100,000, 200,000, alal aqalla a 100,000 nan ko 3,000 ne ka ware ka ce wannan saraka ce automatically na riga na ba da ita. Amma da yanda zaka kawai ka dinga a dinga yankewa ana jefa ta wani account. In kuma ba za a yi ba dai, ya zama dai akwai wata saraka ta yau da gobe, banda tsaware, banda emergency da za su taso. A ya zama dai a cikin kuɗin da kake samu ka ware wani kaso wanda shi wannan duk wata, duk sati, gwargwadon yadda samun ka yake. Wannan yana maganin nadama mutuwa ta zo. Manzala ce, Allah ce ka ayani ku bayar min qabla an yati ahadakum al-maut, tun kafin mutuwa ta zo ma ɗayan ku, fa yaqulu rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Mutum ya dinga cewa ya Allah, ina ma ka jinkirta min zuwa ga wani dan ajali, a ƙara min ko da awa ɗaya ne, fa asaddaqa, in samu in yi sadaka, wa kun min as-salihin, in zama bayan in zama cikin salihin. Aka ga ashe salihin su ne masu sadaka kenan ko? Sai Allah ce walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha.
Shi sa a ƙarshe an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wace saraka ce tafi. Manzala ce anta tasaddaqa wa anta sahihun shahihun ta'muru al-faqra ay ta'muru takhsha al-faqra wa ta'muru al-ghina. Ce sarakar da tafi shine kai sarakar lafiyar ka kalau, kana da rowa irin ta mai lafiya. Ka san mai lafiya yafi kowa rowa ko? Amma mutum mai da lafiya kan zama mai kyauta, ko mun kankaman sa in ya ga alamun zai mutu sai ga ya fara kyauta. Sai aka ce to kada ka bari sai mutuwa ta zo maka, ka ba da kyauta, ka yi saraka sanda kake da lafiya, kake da wadata, kake ganin cewa har yanzu duniya da saura, kana buri na rayuwa, to a lokacin kai sarka ta fi dada. Manzala ce kada ka bari hatta idza balagatir ruhul hulqum, kana ta lissafi kana zan yi zan yi, har ran da rai ya kawo makogoranka kana makagin mutuwa, ka ce a kawo takarda da sauri, kana cewa a bawa ne kaza, a damun duke yanzu ta zama tawa ne. Shi sa a wannan lokacin sai aka ce amma ba komai in ka ce a bayar ba za a bayar, akwai iyaka, sai in bai kai bai wuce sulusi ba. Saboda kada mutum ya dinga cewa zan yi zan yi. Wani magabaci mutuwa ta zo mai, aka ce yi mana wasiya, ya ce wasiya, ya ce eh, ya ce to unzirukum saufa, ina muku gargaɗin zan yi zan yi saufa, in dai alkhairi ne kawai kai, Allah samu dace. To wannan su ne abubuwa guda 10 a taƙaice wanda suke nuna muhimmancin taimako. Allah samu na cikin masu taimako. Sai gaba ta biyu, in akwai lokaci. Akwai lokaci? Ko na cinye awa ɗaya?
Muna ƙarfe 11 saura yanzu.
Saura minti nawa?
Saura minti 11.
Wai wai, ai ina cewa awa ɗaya ta mun. To, ni da son tsaya ƙarfe 10. Ya ba gaya mun ba. To, a gurguje cikin minti 5, ana magana taimako, wani zai ce to ni da me zan taimaka? So ga wasu abubuwa da wanda su ne inda kana da su zaka ba da taimako. Abu na farko shine mafi kololuwa, taimako da ranka. Wanda shine sahabbai suka bayar ko? Jahidu bi amwalikum wa anfusikum. Kace na ba da rayuwa ta fi sabilillah. Wannan shi ma taimako ne. Taimako da rai, ka ba da rayuwarka. In ka ce jihadi ya zo, sahabbai da dama sun ba da rayuwarsu fi sabilillah. Abu na biyu, taimako da hutunka. Kana so ka huta, amma ga aikin alkhairi ya zo, ka ba da taimakon wannan hutun naka, ka tashi kai aikin alkhairi. Abu na uku, taimako da ilimi. In kana da ilimi, kada ka yi ruwa. In aka ce ana buƙatar ka ba da ilimi, ka koyar, ka koyar. Mun yi magana yayin da Allah yake tsawaita rayuwar masu ilimi ko? Bayan sun bar duniya ilimin su ya amfana. To taimako da ilimi. Abu na huɗu, taimako da alfarma da matsayi. Mafi munin rowa shine rowa da alfarma, rowa da matsayi. Akwai sanda zaka ga wani matashi ne yayi karatu, duk kwarewar da ake nema ya jana ita, amma kuma ya rasa aiki saboda bai san kowa ba, saboda kai kuma ka san wanda in kai ma magana za a ɗauke shi aiki. Ba ce ka kawo wanda bai cancanta ba. So kada ka yi rowar alfarmarka. Mafi yawancinmu za ka ga mutum babba ne, kana zaune cikin mutane, amma kana da matsayin da za ka iya sawa a ba wani aiki, a ba wani kaza, a ba wani kaza. A cikin abin da in baka kawo shi ba za a kawo wani. In kai baka kawo naka ba, wani wanda ba kai ba zai kawo nashi, ko ba ka ba ne? Kaga mutum ya samu babban mukami a gwamnati, shekara 8 yana minista, amma ba abin da ya mai yan garin su. Ba ce ya ɗauki kuɗi ya ba su ba, amma ya ɗauko matasan da suke da ƙwarewa ya ba su aiki. In ka sauka kai baka kawo naka ba, wasu wanda ba ku ba za ku kawo nasu. Saboda ana son taimako da alfarma, aljah. In kana da matsayi, to matsayinka kai ceto. Man yashfa shafa'atan hasanatan yakul lahu nasibun minha, shine kyakkyawan ceto. Wani abin da ba kuɗi ba ne, amma in kai magana saboda matsayinka za a yi, to kada ka yi rowa da wannan matsayin naka. An gane ko? Annabiyar shine aljudu bil badal, taimako da jikinka. Ana aiki, ka ba da taimako da jikinka, kana da ƙarfi. Akwai wanda Allah ya mai lafiya, ana dafa abinci, ana shara, ana duk wani aiki da ake buƙatar jiki da ƙwan jiki, to kada ka zama mai kasala, ka ba da jikinka, ka taimaka da jikinka. Wani zubin da jikinka ka bayar sai ya ka samu ladan sama da wanda ya ba da kuɗi. Ina fata an gane. Sai kuma na ainihin shida ko? Taimako da ainihin haƙuri da dauriya. In kana cikin mutane, to ka zama mai haƙuri, ka zama mai dauriya. Kada ya zama kullum kana kuka da mutane, kana cewa kai in amma ba za ka haƙura ba. Shi sa akwai taimako aljudu bil ird, taimako da mutuncinka.
Akwai wani sahabi da yake cewa, yake roƙon Allah cewa, ya Allah, ban da kuɗin da zan yi sadaka da shi, to amma na yi ma musulmi sadakar mutunci na, duk wanda ya zage ni na yafe mai, na mai sadaka da mutunci. Kada a ce ga wani musulmi zai shiga wuta saboda ya zage ni. Na yi sadaka da man shatamani aw sabbani, wanda ya zage ni ko ya ci mutunci na, na mai sadaka, na yafe masa. Shi ma wannan taimako ne. Ina fata an gane. Sai taimako da hali mai kyau, ɗabi'u masu kyau, sakin abin nan. Isa ka ce kai sadaka in ba za ka iya ba, walau bil kalimati tayyiba, ko magana mai daɗi, nasiha da za ka yi ma taimako ne, ba da shawara taimako ne, ka ga ɗan uwanka ka mai murmushi shi ma taimako ne. Kun ga ba da shawara, wani zubin ma shawara da za ka bayar ya fi kuɗi da za ka bayar muhimmanci. Yaro ko yarinya ka kira ta ka zaunar da ita ka mata nasiha, kila sai ka ba ta shawara ta minti 1 ta gyara rayuwarta duniya da lahira, ka taimake ta. Amma wani sai dai ya je ya gulma ce wance ta lalace, ta zama mutum ne banza, ta zama kaza, Allah dai ya shirya. Wannan ai gulma ce, ba Allah ya shirya ba. Ki kira ta ki zaunar da ita, ki ba ki mata nasiha, kila ki ga kin inganta rayuwarta duniya da lahira, kin taimake. Taimako da kyakkyawar magana. Alkalimatu maza at-tayyiba sadaqa. Akwai wanda saboda talauci bai da kyakkyawar magana da zai iya faɗa. A ce ayi taimako, ce wallahi ni talaka ne, baka da talaucin ya kai baka da kyakkyawan zance. Taimako da addu'a, za a yi aikin alkhairi, an ce za a yi kaza, za a yi kaza, ka ce to Allah ya sanya albarka, kai ma ka taimaka ko? Amma wani sai ce to ai ni ban gane ba, abin ma ai san kai ake ai kaza kaza, an tara kuɗin ma an cinye, sai ya ta gulma yana suka, shi bai bayar ba kuma bai magana mai daɗi ba. To wani zubin ana neman taimako, za a yi aikin alkhairi ko addu'a kai, shi ma kai mene? Kai taimako. Alkalimatu tayyiba sadaka. Ina fata an gane. Saboda ka yan wari a taƙaice wayannan su ne abubuwan da za mu iya faɗa a wannan lokaci. Muna fata Allah ya samu dace. Abubuwan da muka faɗa Allah ya ba mu lada, kuskuren da muka yi Allah ya gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, muna godiya. A yau gaskiya mun sha karatu na kusan awa 2, kuma malam ya taɓa gaɓoɓi masu matuƙar muhimmanci musamman a yanayi da muke ciki na rayuwar nan. Kuma ga azumi muna tunkara, wata mai alfarma. Wallahi sai tsoro ya kama ni gaskiya sosai, domin sai nake jin gaskiya akwai ƙarancin taimako a tsakanin. Malam ya yi magana cewa ko abincin yini uku kake da shi, to ya kamata ka taimaki wanda yake baya da abincin yini ɗaya. Wallahi akwai wanda yana da na shekara ma, amma baya iya ba ma kowa gudunmawa na abinci. Wannan nasiha ce duka da ta shafi ni, ta shafi mu gabaki ɗayan mu. Ga kuma malam ya ƙara faɗaɗa bayanai, ya kawo wurare masu yawa da ababe masu yawa da za ka yi amfani da su wurin ba da taimako. So don girman Allah, mu dubi taimakon da wanda ke neman taimakon ya fi buƙata mu bashi. Wani taimakon ba na murmushi yake buƙata ba a wurinka, kana taimakon kuɗin, don girman Allah ka bashi, domin ka fitar da shi daga cikin damuwar da yake ciki. Ka roƙi Allah kai kuma ya fitar da kai cikin damuwar da kake ciki. Malam, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Kamar yadda muke gabatarwa ga malamanmu, bayan sun gama gabatar da muƙala, mukan nemi alfarma cewa irin waɗannan karatuttuka akwai buƙatansu a lokuta mabambanta, ba a irin wannan lokaci kaɗai ba. Don haka in lokacin buƙatar irin wannan karatu ko wani kwatankwacinsa ya taso, za mu nemi alfarma gurin malam. Za a bi duka matakan da suka dace mu nemi alfarman malam domin a ƙara karantar da mu. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. A karmakalla, kafin mu karkare akwai masu ɗan tambayoyi. Akwai masu tambayoyi guda biyu da suka rubuto, sannan muna da wata kwantan tambaya ƙwaya ɗaya wanda muke so mu gabatar da ita ga malam domin malam ya sanya ya ba mu amsoshinsu ko ya mana jawabin da suka dace domin mu samu waraka cikin damuwan da muke ciki. Tambaya ta farko, wata baiwa Allah ta rubuto cewa wata ce take da 'ya'ya Sai mijinta ya rasu ya barta da 'ya'ya ƙanana. So kuma 'yan uwan mijin ba sa iya taimaka musu wurin ɗaukan ɗawainiyar abincinsu. So yau da gobe har ta samu jarabawa da ta fada aikata wayyazu billah zina domin ɗaukan ɗawainiyar abincin yaranta. To sai ta ji a waya cewa akwai wani malami da ya yi bayani cewa wannan zinan da ta yi don ciyar da 'ya'yanta kamar ba laifi ba ne, tsanani ne sa ta aikata wannan abu. So ana buƙatar malam ya ƙara ƙarfafa su da wasu bayanai da zai sa su a fahimtar su ba su samu gamsuwa ba, amma suna so su samu kalmomi a gurin malam da zai sa su samu natsuwa kan wannan bikin insha Allah.
Bismillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. To wannan mas'ala tana komawa cikin mas'alar ad-daruratu tubihu al-mahzurat ko kuma al-mashaqqatu tajlibu at-taysir. Tsanani wani zubin yakan kawo sauƙi, ko kuma darura takan halatta abin da haramun ne. So amma kuma ita wannan ka'idar an mata kaidi cewa ad-daruratu tuqaddaru bi qadariha. Ita daruran ana kaddara ta, ba kowace darura bace take sa ta halatta wani abu, sai in abin da za ta halatta din bai kai ta muni ba. Manan darura ba ta halatta abin da ya fi ta muni. Shi sa a cikin malamai sun yi bayani game da matsi. Menene in an matsa maka za ka iya yi, menene kuma ba za ka iya yi ba? Shin duk sanda aka matsa maka ko kana cikin matsuwa za ka iya komai? Suka ce a kamar misali in aka matsa maka cewa ko ka kashe wani ko a kashe ka, kaga wannan yadda zuwa ce ko? To malamai sun yi ijma'i cewa bai halatta ka kashe wani saboda kai a ƙyale ka ba, domin rayuwarka ba ta fi rayuwar shi ba, ba za ka fanshi rayuwarka da rayuwar wani ba. Bai halatta in an ce kashe wani in ba haka ba za mu kashe ka, to malamai suka ce bai halatta ka kashe shi ba, dole ka tsaya ka yi iya bakin ƙoƙarinka, ƙila ba lallai a kashe ka ɗin ba, in ma an kashe ka ɗin dai bai halatta ka ce na kashe wani ba ne saboda kai ni kada a kashe. So wannan matsalar ta zina, Allah kiyaye mu. Malai suka ce to in aka ce ma mutum ko ka yi zina ko a kashe ka, a ce ga mace nan ko ka yi zina da ita ko kuma a kashe ka, ya halatta mutum saboda tsoron za a kashe shi an ɗaga mai bindiga ko takobi an ce dole ya yi zina, in ba ka ba za a kashe shi. Shi ma nan mafi yawan malai suka ce bai halatta ya yi zinan ba, domin alfarmar wata ce zai keta saboda ya tsira da rayuwar shi, bai halatta ba. Domin asali mutunci na mace yana cikin abubuwan da aka ce ya za ka iya ba da rayuwarka saboda tsare mutuncin mace. Manzala ce man qutila duna irdihi fa huwa shahid. Duk wanda aka kashe shi dan kare mutuncin iyalansa to yayi shahada. Bi ma'ana mutum la Allah kiyaye mu zai iya komaji yayi fito na fito da masu ƙoƙarin cin mutuncin iyalansa ko da za su kashe shi. To ashe kaga mutunci ana iya ba da rayuwa saboda shi ko ba iyawa? To ya za kuma ce ita mace da kanta za ta ɗauki mutuncin ta bayar? Wani ma an ce zai iya ba da rayuwar shi don ya tsare mutuncinta. Har ma Larabawa suna ganin ragon namiji ne wanda zai gani ana cin mutuncin iyalansa yana kallo, wai saboda tsoron mutuwa wai ya koma baya. Wannan abin kunya ne. So ake a fafata da shi ko da ko zai rasa ran shi wajen ba iyalan shi mene kariya. To idan shi mijinta ko dan uwanta ko babanta zai iya ba da ransa don ya tsara mutuncinta, to ina kuma ga ita a ce wai saboda yunwa ta ba da mutuncinta. Kuma wace irin yunwa? Akwai kuma abin da mutane suke kaddarawa wanda ma ba zai taɓa faruwa ba ga ayin da suke kaddarawa. Yunwar da za ta sa a ce mace ta yi wannan abin, ba ko ma akwai malaman da suke ganin ya halatta, to yunwar da mutum ya fara shurushe zai mutu ne. So mutumin da ya kai wannan matakin yana shirye-shiryen mutuwa, waye zai yi sha'awar shahayi ya lalata da shi? Irin yunwar da za ta sa ma a wurin malamin da suke ganin halittan, irin yunwar da za ga mutum ya zama kashi da rai kawai, ya bushe ya komaje yana shirin mutuwa saboda yunwa. To a irin wannan yanayin waye ma zai sha'awar ta hayi abin da ita?
Saboda farko dai irin wannan abin ana kaddara shi ne abin da ba zai bi taɓa faruwa ba. Sannan macen da take da irin wannan yawan ita ba za ta samu damar da za ta yi wannan abin ba. Saboda kuma asali mutunci na mace yana cikin abubuwan da aka ce in ka ba da ranka saboda shi ka yi shahada. Domin muna ganin macen da ta zaɓi mutuwa a kan zina, in ta mutu ta yi shahada. Kuma mutuwar ba tabbas ba ce, ko za ta iya haƙuri kuma ta rayu, ko ba ka ba ne? So ba a yin asara mutunci saboda abin da babu tabbas. Allah kiyaye mu. Saboda wannan fatawar ina ga kuskure ne wacce mutum ce za ta yi aiki da ita a wannan zamanin da ake ciki. Allah kiyaye mu.
To a gurguje, malam bai da lokaci sosai. Za mu yi tambaya ta biyu. Akarmakalla, akwai wanda ta yi tambaya cewa yaya za su yi lura da cewa lokacin da ake huɗuba ba a buƙatan ka rinka surutu ko zirga-zirga, da buƙatan mutum ya kame ya zauna ne ya saurari huɗuba. To sai ya kasance su kuma 'yan agaji a wannan lokacin akwai hidima ta addini da suke yi, kila na neman taimako don aikace-aikacen wannan masallaci. Wani shawara malam zai bayar domin inganta ayyukansu?
So gaskiya in dai mutum ya je masallaci da zai sallar juma'a, to in an fara huɗu ba dole komai kake ka bari. In ba aikin da in ba a yi shi ba za a samu matsala. Sai dai aikin tunkuɗa cuta, kamar wata cuta da ake ganin za ta iya afkowa, in ba ka yi aikin ba sallar ma ba za ta yi ba. Amma neman taimako bi ciki. So duk taimakon da za a nema, a nema kafin a fara huɗu ba. Tunda alhamdulillah musulmi sukan zo masallaci tun kafin juma'a da wajen awa 1 ana furi huɗu ba. A irin wannan lokacin za a bi sahu sahu a nemi taimako ga wanda suka riga suka zo. Duk wanda ya zo kafin a fara huɗu ba, a bi sahu sahu a nemi taimako. Amma liman na zuwa, hatta mala'iku ma daina aiki suke. To ina kai baka daina aiki ba? Domin mala'iku suka zo su zauna a ƙofar kowane masallaci suna rubuta sunayen mutane. Ina fata an gane. Wanda ya zo farko, sannan sai wane, sai wane. Su ma da liman ya zo zai fara duba, sai su nan da takardar sun gama aikinsu. To kai ma dan agaji in kana neman taimako, da ya ce liman ya hawo mimbari, sai ka aje botiki, sai ka zauna ka saurari huɗu ba. In an gama sallah sai ka ci gaba. Ina fata an gane. Kuma galiban a masallatan juma'a mutanen da suke zuwa kafin a fara huɗu ba sun fi yawa sama da wanda suke zuwa bayan an mene. Galiban zaka samu masallaci ya cika tun kafin a fara huɗu ba. To a wannan lokacin kafin a fara huɗu ba, mai firi huɗu ba yayi bayanin neman taimako. To ana neman taimako ga ya agaji nan suna kewawa duk abu sahun da suka zo kafin liman ya zo, a nemi taimako a hannunsu. Yanzu wanda suka rage shine tsirarin da za su zo bayan an fara mene huɗu ba. Wannan a yi haƙuri sai an gama huɗu ba, an gama sallah sai a nemi taimako. Allah samu dace.
Karmakalla, akwai tambayoyi guda biyu waɗanda ba su da nasaba da karatun da muka yi. Don haka akwai Malam Mika'il Umar Ra'is wanda shi zai ɗan riƙe mana wurin na minti 10 kafin shugaba ya tashi ya yi jawabi. Za mu bar su Amira su gaba da gabatar da waɗansu abubuwa nasu. So a wannan bigiran za mu yi godiya. Allah Ubangiji ya saka malam da alkhairi. Muna godiya yadda malam ya samu dama ya zo wannan guri a lafiya, Allah ya mai da shi lafiya. Muna amfani da wannan dama malam mu ƙara ba da haƙuri, domin ga tsari na mu na agaji da tafiyan wannan ƙungiya shine ɗalibai sukan zauna cikin shiri kafin malami ya zo, ba malami ya zo yana jiran ɗalibai ba. Wannan ne ya sa muka ɗauki mataki na gaggawa na rufe ɗakin taro a lokacin farko. So bisa ga bayani na shugabanni da gabatar da waɗansu uzurori su suka sa muka buɗe. Amma bacin haka, da waɗanda suke cikin ɗakin taron kaɗai za su saurari wannan karatu, wanda bai zo ba sai da ya zauna a waje. Wannan don ya zama izina a gare mu domin gobe kar mu maimaita irin wannan, domin ba ma muhimmanci na ilimi. Muna godiya, Allah Ubangiji ya saka malam da alkhairi, Allah ya mayar mana da malam gida lafiya. Malam Umar Ra'is, za mu baka minti 10 insha Allah don baraka malam, mu za mu je mu dawo. Assalamu alaikum.